Masallaci, ko kuma ce mata na cikin wannan masallacin, sun aiko da request akan suna so a yi topic akan menopause. Menopause wani irin yanayi ne wanda mata muke shiga ciki, kamar yadda mace za ta fara haila. Muna ganewa yadda mace za ta fara haila, da ikon Allah wannan yanayin kuma za a zo wani lokaci kuma da jikinta ba zai ɗauka ba, zai zo ya koma baya. Cikin ikon Allah, abinda ake nufi, mun sani cewa haila wani irin yanayi ne wanda mace take shiga ciki a rayuwarta. Idan ta shiga ciki wannan, tana yin haila ne a wani lokaci da ake kiransa reproductive age. Reproductive age, shekarun haihuwa. Shekarun haihuwa shine take haila. Mace akwai lokacin da shekarunta kuma zai koma baya, babu haihuwa saboda ƙarfin jikinta yayi ƙasa. Muna ganewa? Allah shine wanda ba shi da farko, ba shi da ƙarshe, amma duk wani halitta mai suna halitta yana da farko, yana da ƙarshe. Mun gane wannan? To, za a zo tana haila nan, in tana haila, tana haila, akwai shekaru wata daga 30, yawanci dai ko daga 35 sama ake fara samu yana tafiya. Sai dai waɗanda aka samu kamar an musu aiki, ko kuma an samu a wani yanayi na magani, ko kuma wani abu ya faru, dalili dai zai sa ki ga mace menopause zai iya kama ta a shekarun da bai kai ba, na dalilai da dama. Kamar yadda muka sani, wata za a samu ta fara haila da wuri, wata za a samu bata fara haila da wuri ba. Yawanci wanda suka fara haila da wuri suna kai wani stage da zaki samu su shekarunsu za su iya, maybe za su iya daina hailan da wuri. Muna ganewa? Akalla ba ƙasar ba, mace ana sa mata rai za ta yi haila kamar na shekara 35. Yawanci shekara 35. Akwai 'yan baiwa kamar irin dangi na, kamar dangin mamana, 'yan baiwa ne, suna kaiwa shekara 60 suna haila. Eh, mamana ta kai shekara 60 tana haila, yata ta kai shekara 60 tana haila. Muna ganewa? Ni ma gashi yanzu na ba wa 50 baya sosai, amma gashi bai yanke ba. Eh, mun gane, akwai 'yan baiwa irin wayannan wanda suke kaiwa, amma most times za ki samu 45 wasu ya ɗauke, 48 wasu ya ɗauke, 50. Abinda ake nufi dai, kowace mace da inda Allah subhanahu wata'ala ya halicce ta, kowa da yadda take. Yawanci in kika lura, idan mace wannan hailan zai ɗauke, wannan hailan zai ɗauke, to shine yanzu za mu yi karatu, da fatan za mu natsu. Menene wannan alamun menopause ɗin? Alamun menopause dai zai iya farawa ne shekaru da dama kafin asalin ɗaukewan hailan. Zai iya farawa shekaru da dama kafin asalin ɗaukewan wannan hailan da muke faɗa, watan zai riƙa bada signs kenan a yayin wani lokaci da ake kiransa da perimenopause. Perimenopause ɗin wani yanayi ne wanda yake nuna miki signs iri-iri, ya ta nuna signs. Wannan yanayin yana iya faruwa shekara 2 zuwa 3 kafin asalin menopause ɗin ya zo. Shekara 2 zuwa 3 yana miki. To ashe wani lokacin da zaki ga baki haila ba wata 6 da kina yi, ki ga kaman ya ɗauke, can ki ga ya dawo. Ni akwai wanda na sani ya ɗauke shekara 1 da kusan rabi, da ya dawo ta yi ciki. Eh, ya dawo ta yi ciki. Eh, ya dawo ta yi ciki. Muna ganewa? Na san lokacin da ta yi ciki, bana mantawa, ta kai wani shekaru haka da aka zo a lokacin tana da shekara 51 ko 52, 51 ko 52. Aka zo ta gaya wa mijin ɗanta na ɗanta autanta ya yi aure ya aihu. Muna ganewa? Ikon Allah da yawa. Ya yi aure, autan ya aihu. Lokacin da ya aihu, kawai aka je asibiti, ciwo, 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 sai aka ce tana da ciki. An ce tana ciki, ta ce wa baban, ta ce, "Ni baran iya ba, abun kunya, kaza kaza." Ya ce, "Wallahi ba shege ba ne, ki bar yaro." Aka zo, ya zo gida ya faɗa, ya ce wa sauran kishiyoyinta cewa Hajiya gaskiya an hana ta aiki kwata-kwata a asibiti. Hajiya sai zama a ɗaki da hijabi da gyale, zama a ɗaki, Hajiya ba ta fitowa. Hajiya aka zo ran da naƙuda ya kama ta, kira shi a waya, ko allura ba su siya ba. Hajiya ana zuwa, yaron wannan autan nashi, maman ta aihu kamar a ce sati 2 zuwa sati 3, sai ya kira shi ya ce, "Zo kai ni asibiti." A raka ku, a raka ku, a kawai za su tafi. Alhaji ya ɗauki Hajiya ya sa mota, suka kama hanya suka tafi asibiti. Ya ce, "Ina za a je?" Aka ce a je ta yan wurin masu mai antenatal ko me ake kira. Su je ina me ina ne wurin haihuwar ma, me ake kira? Sun je ai a wuce ta labor, a je labor room. Aka kama hanya, yana ta kallon su da wani iri, shi ya ɗauka wata irin wani magani za su karɓa a wurin yaron, ai ba zai kawo wannan ba. A kama hanya ana zuwa, aka shiga da ita firka, aka wa wa wa, Hajiya ta aiki. Sai baban ya fito ya ce, "Je ka gida, Kayan aihuwanka da matanka ta kaɗan tsuntsunto, ga wannan ka siyo pad ka kawo mana. Muna ganewa? Ka kawo mana. Sai ce, "Baba, ban gani." Za ka kama hanya, ka kama hanya. Baba kan ya kama, yaro ya kama ya tafi ya kawo. Can sai ga su Alhaji da jariri, "Hajiya ta warke, hajiya ta warke." So Allah bayan da bai iya ba. Mun gane? To wannan shine kamar perimenopause din kenan. Wataƙila ya nuna mata sign kamar ya ɗauke, amma dai bai tafi ba tukunna. Muna ganewa? To wannan yanayin yana iya fara kamar da muka fara shekara 2 zuwa shekara 3 kafin asalin menopause ɗin. Zai kuma iya ɗaukewa shekara 1 kafin wani hailan. Kun ga abin da na faɗa ko? Zai iya ɗaukewa shekara 1 kafin wata hailan ta zo. Wannan shine na matan da ya faru, ya ɗauke shekara kusan 1.5, sai kuma ya sake dawowa. Ya dawo kuma aka yi rashin sa'a, ko kuma muka ce aka yi babban sa'a. Eh, aka yi babban sa'a, sai aka samu ɗan jinjiri ko? To a wannan lokacin perimenopause ɗin, mata ana iya fuskantar rashin yin haila a ƙa'ida. A ƙa'ida za ki iya fuskanta, ki ga lokacin za ki ga idan mace kamar shekaru ya ɗan data, sai ki ga yau ki yi hailan kwana 3, can ba a yi sati ba ya sake dawowa, can ki ji wani abu yana ta miki wani irin wasa, zai iya ɗaukan wata 2 yana miki wasa hakan nan. Muna ganewa? Sannan akwai wani abin da ake kiran shi hot flashes. Wannan hot flash ɗin da ake kira, wannan hot flashes ɗin wani irin yanayi ne na zafi wanda ko ke da kike da lafiya ba za ki gane me take ji ba. Zafin yana iya zuwa ko da rana, ko da safe, ko da yaya yana iya zuwa. Muna ganewa? Sannan akwai wani kuma zufan dare. Za a iya samun wani irin zufa da daddare wanda yake fuskantowa, zufa da daddare da zai iya miki wani iri da ba za ki gane ba. Sannan akwai bushewan al'aura. Lokacin da kika fara yin wannan, ki fara shigan menopause ɗin, za ki ga al'auran ki yana bushewa, fatar ki ma za ki ga ta fara yin baya. Wannan fatar da ake ganin ta a cike, kina ganin yana kyau ɗin nan, za ki ga ya fara yamutsewa yana baya. Muna ganewa? To sannan akwai kuma abin da ake kira kuma mood swing. Mood swing ɗin nan, kullum ina jan hankalin maza da mood swing ɗin nan. Mood swing ɗin yana da cikin abin da yake sa auraraki suke mutuwa a tsufa. Mace tana ƙara faɗa lokacin. Sai ki ga yanzu yanzu nan fa kuna magana da ita, yanzu nan kuna magana da ita, muna hira fa misali, yanzu muna hira, daga hiran kawai sai ki ta fara ita kaɗai, sai ta dinga kamar wani mai aljanu ko? Sai a ce to ko aljanu ne ya kama ta. Da haka iyayenmu suke banka mutane hayaki so tarin yawa, ba san me ba ne. Muna ganewa? Sai kiga tana ta tsaki, ta tutura baki dan ko kuma kiga haka kawai ta fara dukan yara anyhow, haka kawai fir ta fara wa mijinta faɗa kaza kaza. Idan mutum bai san irin wannan shekarun ya fara kaiwa ba, maza da yawa ba su sani ba, iyaye da yawa ba su sani ba, makota da yawa ba su sani ba. Matukar idan ba a sani ba, mun tabbatar da cewa akwai matsala. Mun gane wannan? Sai kiga cewa akwai matsala, ba za a gane ba. Ni za ki riƙa yi wa rashin kunya, abin da baki ba a yaranta, sai yanzu da tsufanki ina magana kina magana kaza kaza. Da ya sani ai ba zai kula ba. Mun gane wannan? So wayannan abubuwa ne wanda ya kamata a riƙa karantar da maza, a riƙa karantar da mata. Wannan mood swing din yana tsallakewa, yau ki ganki lafiya, gobe ba lafiya. Na kuna ji ko? Lokacin period ma yana iya zuwa. Muna ganewa? A shi yasa muka ce mata sun bambanta daga mata zuwa mata. Wannan ko a lokacin haila ma yana yi ma wata, a lokacin haila ma yana iya yi ma wata. So amma wannan lokacin baki saba ba, hailanki ba haka ba, ya fara yin baya, sai kika fara irin wannan. Mun gane wannan? Sannan sai akwai wannan matsalolin zai iya bambanta ne kamar yadda na faɗa daga mata zuwa mace. Ke watakila naki ba haka ba ne. Wata watakila a wannan lokacin za ta zama mai shuru, mai shuru, shuru zai zo yawa. Muna ganewa? A wannan yanayin fa wasu har suna samun anxiety, suna samun depression a wannan yanayin. Mun gane wannan? Sannan alamomin perimenopause ɗin, akwai rashin yin haila akan lokaci, yana canje canje ko a zuban hailan. Sannan akwai wannan hot flashes ɗin da na faɗa. Sannan akwai zufan dare mai hana bacci. Haka kawai kina kwance daga bacci, sai kiga wani zufa ya yanko miki kamar an watsa miki ruwa. Zufan haka yake zufa kamar an watsa miki ruwa, ba za ki iya bacci ba sai kin tashi. Mun gane wannan? Sannan akwai bushewan al'aura kamar yadda na yi magana ɗazu. Abin da ya sa ku al'aura zai bushe a wani lokacin saboda raguwar estrogens. Wannan estrogens da na dinga ina dadewa ina magana a kai, muna ganewa? Shi wannan estrogens ɗin yana cikin abin da yake controlling, yana controlling ɗin rayuwar mace. Na yi magana ko? Shi yake sa ki ni'ima, shi yake sa ki idon ki ya fari, gashi gabanki, bayanki duka.
Shi yake sawa. To idan ara aka samu matsala, to wannan din zamu gani ko ya fara yin ƙasa ƙasa, to za a fara samun al'aur tun da babu ni'ima mai yawa, za a fara samun yana baya baya. Mun gane? Yana ba sai ki fara jin zafi lokacin mu'amala, kaikayi zai iya karuwa, abubuwa da dama za su iya samun ki a lokacin mu'amalar auratayya. Muna gane wannan? Sa'annan bayan menopause din, bayan wannan menopause din, mata na shiga wani yanayi kuma mai suna post menopause. Post menopause ɗin nan, kun ga akwai perimenopause, menopause, post menopause. Post menopause ɗin nan shine kuma bayan wannan yanayi na menopause din kenan ba. A wannan lokacin zai iya lasting shi kuma na shekara 10 zuwa 20. Wannan yanayin za a iya shigan shi shekara 10 zuwa shekara 20. A lokacin wannan yanayin alamomin zai iya ƙasa, watan yana zai iya ƙasa, amma mata za su iya samun wani rashin lafiya daban a wannan lokacin ba. Rashin lafiya na daban zai iya kama mata. Mun gane? Irin su osteoporosis. Osteoporosis ɗin nan kuma wani irin ciwo ne. Osteoporosis ɗin nan ciwo ne wanda yake taɓa ƙashi. Osteoporosis ciwo ne wanda yake nakasa ƙashi. Abin da yake faruwa shine akwai cututtukan da yake kama ƙashi. In ya kama ƙashin, za a samu kaman a minerals ɗin ƙashin da mass ɗin ƙashin ɗan adam ya ragu. Saboda haka ƙarfin ƙashin ya ragu. Idan muka lura, iyaye mata yau lokacin zaki ga tsohuwa ta karye, kafin ya dawo yana wahala. Sai a ga ƙashi yana cinyewa, a ce na gwiwanta ya cinye, a kafanta ya kaza. Wani lokacin kiga shape ɗin kafanta ma ya canza. Muna ganawa? Har kawai zaki ga kafanta lafiya sai ya zo ya canza nan da nan, karaya baya wahala. Ko kuma ta zauna ƙasusuwanta ciwo kamar ana nausa ta. Mun gane wannan? Sannan akwai kuma cardiovascular diseases. Cardiovascular disease shine su cututtuka na zuciya. Abu kaɗan kamar mun faɗa ɗazun, saboda wannan mood swing ɗin da wai nan da nan zaki samu hawan jini zai kama ta, ciwon zuciya zai kama ta, abubuwa in ba mai da hankali bai a wannan lokacin ne, in ba a san su ba, ba kwantar maka da hankali ba, a baka abincin da ya dace ka ci, kana shiga cikin matsala. Sai kiga kuma an jima mutuwan ɓarin jiki ya samu mutum. Mun gane wannan? Duk wannan yanayin da yake kawowa. So kin ga a matsayin ka na ƴa mace, in dai har baki san irin wayannan abubuwan ba, ana shiga tashin matsaloli. Akwai ilimumuka da ya kamata mata a riƙa koya mana, mu riƙa sani saboda yanayin mu. Wata yanzu na san wata bana mantawa kuma, wallahi muna da matsala. Likitocin mu kuwa, misali in an zo aka tambaye ki shekara, wani lokacin ma ga abin da yake damun ki daban, sai a je a tura ki wani abu daban. Mun gane wannan? Sai a tura ki. Ita wannan bana manta da ta fara ba ta iya bacci, sai dai ta kwanta a ƙasa, jiki ciwo, kafa ciwo. Sai aka fara cewa ko shafan aljanu ne, sai a fara haɗa maka hayaki. Allah ya taimake ta, ce ni dai kar ku haɗa min wani hayaki, ku bar ni zan je Zaria. Aka je, at the end of the day aka je aka samu ga problem ɗin. Mun gane wannan? Sannan yaushe ne wannan hot flash yake farawa a rana? Wannan hot flash da muka faɗa, wannan zafin da kike samu marasa ƙa'ida, marasa adadi, wani zafi mai kaman cutarwa jikin ɗan adam, yaushe ake samun sa? Zai iya farawa ne a kowane lokaci, da rana ko da dare. Shi wannan hot flash da muke magana zai iya farawa da rana ko da daddare. Lokacin kuma ya bambanta daga mace zuwa mace. Da na safe, wasu mata na samun attack ɗin hot flash ɗin da safe daga ƙarfe 4 na asuba. Zai iya fara da ƙarfe 4 na asuba zuwa 6 na safe sai ya tsaya. Da safe zai miki, daga wannan time ɗin ya zo ƙarfe 4 na zuwa na asuba, sai kiga kin fara jin zafin ya fara kama ana dafa mishi kashi, kina ganin ruwa na zuba a jikinki, yadda zai yi ta miki, ya ta miki, ya ta miki har ƙarfe 6 na safe kuma sai ya tsaya. Da tsakar dare ko yamma, daga misalin ƙarfe 4 na yamma kuma zuwa 7 zai riƙa miki shi kuma. Yana ɗaukar waɗansu awowi da yake yi wa mutum. Sannan abubuwan da yake ɗaga wannan hot flash ɗin, na farko akwai canje-canjen kwayan halitta na estrogens da yake kawo hot flash ɗin, wannan kan bayan da farko. Sannan na biyu akwai yanayi na stress. Iyayenmu so tarin yawa zaki zauna ki gani, muna gani iyayenmu so tarin yawa zaki ga mata ta tsufa, za ta tsufa amma ta natsu ba za ta natsu ba, saboda yanayin na wannan hot flash ɗin ko kuma yanayi na canjin da za ta samu a cikin jikinta, sai ki ga masifanta ya ƙaru. Shi yasa musulunci ya gaya mana, ya ce mana wala taqul kuma uffin ko wala tanharhuma. Kada mu ce musu magana mafi karkashi, a ce musu turka, a ce musu magana mafi kankanci iyaye. Saboda yanayin, kun ga musulunci, likitan likitoci, Qur'ani, muna ba abin da babu a cikin Alkur'ani.
Saboda yanayi na iyaye, wannan lokacin da za su shiga wannan yanayin, kin ga yanzu ke baki kai ko ina ba, ke ma kin fara samun irin wannan abubuwan. To yanzu iyayenki suna nan, sai a zo ki ga baba ta fara wani abu kaza, ni ne dan an ciyar da ni a gaya mun magana kaza kaza. Baba, ki haƙuri. Ai ta lallaban iyaye, ana gaya musu maganganu masu daɗi, saboda yanayin jikin ne ya canza, shi yasa yake reacting to that level. Shi yasa ake so iyayenmu mu ja su jiki, mu koya musu ta'ammali da Alkur'ani mai girma, istighfari, salatin Annabi, su hailalan nan. Iyaye da suka kusanci Ubangiji, zaki ga ba sa rikicewa kamar inda sauran suke rikicewa. Mun gane wannan? Yawanci zaki samu halayyar da ta yi lokacin da take kankanuwa, take lokacin matashiya, yana binta lokacin tana tsufa. Zage-zage, faɗa-faɗan nan, sai ki ga yana dawowa. Mun gane wannan? Sannan kamar yadda na faɗa, stress, mu dinga monitoring stress cikin rayuwar ya mace. Wannan stress na gajiya, wallahi duk yadda kika yi, kullum ina faɗa, rabanki rabanki ne a rayuwa. Abinda ba rabanki ba, ba zai taɓa zama rabanki ba a rayuwa. Muna ganewa? A lokacin bacci ya ka samu ki san lokaci, yaushe ne lokacin baccinki, yaushe ne lokacin tashi, yaushe ne lokacin ibadanki, yaushe ne lokacin ziyara. Kar ki zo kowane business in an ce kina ciki, yau kina nan, gobe kina can, jibi kina nan. Ƙarshe wata rana ga kuɗin ma ba za a ci kuɗin ba, ciwo ya gama da ke. Mun gane wannan? Mu nema lokacin hutu. Dan abin da Allah ya baki, Allah ya sa masa albarka. Amma hutu is very important a rayuwar mutane. Dole mu nema lokacin da za mu huta a rayuwar mutane. Hutu yana da mahimmanci ƙwarai da gaske a rayuwar ɗan adam. Dole mu zamanto muna hutawa, amma ba ma hutun nan. Wasu sai ki zo ki gansu a ta zauna kawai, komi za a yi tana sa ido akai, tana so ta gani menene. Muna gane? It is wrong. Mun gane wannan? Sannan wasu abinci irin su spices da kamar ruwan zafi, abinci, ki nemi abinci masu spices barkate. Duk kowane irin abinci, irin su junk food din da ake ci yanzu nan, komi ba a san abincin da za a ba wa tsoffi ba. Maman mijinki ta zo gida, maman ki ta zo gida, saboda ke kina cin Indomie, ki ɗebi Indomie ki ta bata. Abincin da bai dace ba ki ɗauka ki bata. Wayannan irin mayonnaise ɗin ki ɗauka ki bata. Abubuwa da bai dace ba. Abincin da ake ba tsoffi ya taimake su daban ne, a nema abin da ya dace. Shi yasa nake faɗa kullum, idan mamanki, babanki, ko kuma wanki ko waye ya tsufa, mama miji ta zo, ana magana na diet, ku je inda masu ba da diet ɗin abinci sai muku bayani me baba ya kamata ta ci, me ya kamata ba za ta ci ba. Abinci ne ba mai tsada ba, abinci ne daidai irin mu abincin da muke ci. Sai a je a musu bayani, sai ki zama very simple thing, sai a bata abincin da za ta ce taimake ta. Ba komi kawai kai ta dura mata, ki ta dura mata ba. Sannan abubuwa masu caffeine irin su goro, kuma mun san tsaffi da goron nan da baya gaba baya baya, da goron nan da baya gaba baya baya. Idan bata shigo sai ki ga ta baba ta motse, ta tsofe. Wata baban ku zaki ganta lafiyayya, wata baya idan kika ganta lafiyayya abinta, saboda za ta ci abinci mai lafiya, za ta sha ruwa lokacin da ya dace, tana avoiding abubuwa, lafiyar ta kalau. Mun gane? Sai abubuwan sha na zamani, na abubuwan sha na zamani da na faɗa, wannan can food, can juice ɗin nan. A'a, ita ce Coca Cola. Baba kawai an zo an samu flat, baba an samu AC, sai kawai a dinga ɗiban juice ana ɗura wa baba. Lokacin shan juice ya wuce baba, a kula. Muna ganewa? Ki kula, ki kula wannan lokacin. Idan ma za ta ci, a nema mata juice da za a iya yi, wanda ake iya, wanda yana da less sugar, babu sugar a ciki, a nema mata juice da za ta iya sha. Misali, idan Allah ya hore, za a iya samun kamar su inabi, a niƙa mata inabi ta sha. Mun gane wannan? Su guava juice za a iya mata. Mun gane wannan? Irin wayannan za a iya mata su zoɓo, a mata zoɓo ta sha. Zoɓon ma ba mai suga ba, a sa mata su kanumfari, su citta, su waye waye, ki sha. Ke ma once in a while, sugary abubuwan nan wata ran suna illa a jikin ɗan adam. Mun gane? Sannan akwai kuma canjin yanayi, kamar lokacin zafi. Muna ganewa? Lokacin zafi, a'a, ba a sa kamar kaya mai matsa jiki. A ga kaya ya matse mata jiki, a dinga sa kaya matsatsun nan, babu kyau. Kayan roba roba a riƙa sawa, yana shi ma yana da matsala. Sannan akwai yawan shan ruwan zafi. A wannan yanayin ba a shan ruwan zafi. Ruwan zafin yana da matsala a wannan lokacin, yana iya ƙara wannan hot flash ɗin. Idan dama kin fahimci cewa kin fara samun zafi da ba kya gane ƙa'ida, to ki guji ruwan zafi, domin shi zafin fa zuwa yake daga cikin mutum. Sannan idan kika ƙara masa ruwan zafi, zai ƙara tafasa ki ne ai sosai. Saboda haka a wannan lokacin ruwan zafi ba naki ba ne. Muna ganewa? Sannan ga dalilan abin da yasa za ki guji wannan ruwan zafin. Me yasa za ki guji wannan ruwan zafin a wannan lokacin?
Zafin jiki na karuwa idan ana yawan shan ruwan zafin. Kamar yadda na yi bayani, zafin jikin karuwa zai yi. Saboda haka in fa zafin jiki zai karu, kin ga yanzu to baba ki sha tea mana, ke baki sani ba, ni ban sani ba, tana hot flash already. Ke ma da kike nan shekarun ki ya kai, hot flash ya fara, me zaki? Ba za ki dinga ɗaukar ruwan zafi kina ta narka, kina ta narka ba, sai ki rage wannan ruwan zafin da kike sha tukunna. Sannan akwai kuma wani yanayi da zaki samu ko kaman zafin na iya ba hanyoyin jini ya tafasa, hanyoyin jinin ki, wato vessels ɗin jini, mutum ya riƙa tafarfasa ba kwanciyar hankali, jini ya kasa kwanciya. Sai ki ji wani lokacin sai ki ga ko kina kallo cinyanki, hannunki, sai ki ga kaman jini ya kwanta, yana tafarfasa, yana fita asalin yanayin da ya kamata ya yi, sai ya fita wannan. Sannan akwai kuma yunkurin kwayan halitta, canjin zafin jikin na iya narkar da fitan hormones ɗin, watan zafin jikin sai ya sa wayannan ƙwayoyin halitta suna bori, saboda sun zama kamar hyper, sai su fita daga yanayinsu, zafin jikin ya yi yawa, sai su yi ta bori, su yi ta bori, su yi ta bori barkate. To sai su dinga releasing hormones ɗin anyhow, su dinga release wannan kuma shi ma wata ciwo ce ta musamman. Mun gane wannan? Sannan yawwa, sannan kuma akwai yadda ake saisaita hot flash ɗin da amfani da ruwan zafin. Akwai yadda ake saisaita shi idan har an fara samun wannan matsalan, to tabbas akwai yadda za a saisaita shi. Na farko, a yi amfani da ruwan ɗumi ko na sanyi a wurin wanka. Muna ganewa? A wurin wanka ko a wurin sha. Ruwan da kika saba sha wannan tafasasshen, ki rage shi, sai ya zamanto ya zama warm water. Muna ganewa? Ruwan wankan ki kuma ya tashi daga wannan ruwa mai zafin da kike gara jikin nan, ya zamanto an ɗan sirka shi ɗan kaɗan. Muna ganewa? Sa'annan lokacin amfani da ruwan ɗumin a wurin wanka, za a iya ƙara ruwan, kamar baki saba ruwan sanyi sosai ba, misali ruwan kin ɗan sa, sai ki ɗan ƙara kaɗan, kina ɗan ƙarawa inda zai miki daidai, ba wanda zai miki yawa ba. Muna ganewa? Saboda gudun wata matsala kuma, kana zo a samu wani ciwo kuma, saboda garkuwar jikinki dama ya riga ya yi ƙasa. Tunda garkuwar jikin ya riga ya yi ƙasa, abin da za a yi shine dole a taimake jikin, sai a ci gaba da taimaka jikin haka, ana bin shi kaɗan kaɗan, amma ba wai ki sa shi ya zama over zafin da ba. Sannan a sanya inda ake wankan iska ya shiga. Misali, in zaki wanka, ventilation ɗin window bayan gidan a buɗe shi, iska ya shiga. So mun ga wanda suke da bayan gida a zage, wanda ba su da rufi, su sun samu advantage tunda iska yana shiga sosai. So ana son iska ya riƙa shiga, ba wai ki kama window ki make window ba, ko ina zafi haka, a'a, windunan a dan buɗe su, iska ya shiga. Mun gane wannan? Sannan sai a guji ruwan zafi kafin kwanciya barci. Wasu kun sani sai su ɗauki ruwan zafi su kwankwada da daddare. To kar ki riƙa shan ruwan zafi in zaki kwanta bacci. Kar ki riƙa wanka da daddare da ruwan zafi in zaki kwanta bacci. Don't do that. Kar ki wannan, kar ki wannan. In ba haka ba zai hana ki bacci, hot flash zai tashi ya zame miki damuwa. Kuma mun sani cewa idan baki samu isasshen bacci da daddare ba, shi ma kuma wata matsala ce ta daban. So wa'annan abubuwan suna kawowa, saboda haka ki avoiding ɗinsu. To yanzu idan hakan ya samu, to menene mafita? Sannan idan hakan ya faru, ana nufin menene mafita? Na farko, tsare lafiyan wa'annan ƙwayoyin halittan na estrogens yana da matuƙar muhimmanci ga lafiyar ɗan adam. Su wa'annan estrogens da kike gani, tsare su yana da matuƙar lafiya ga ɗan adam, lafiyar ɗan adam. Abin da nake so mu gane a nan shine ba estrogens ɗin ba fa sai lokacin da kika kai menopause za ki tsare su ba. Na daɗe ina magana a kansu, ko in zan yi maganan haila, dan na yi maganan haila ne wannan Ramadan ɗin da yawa a wurare da dama. Ko yanzu da kika sani, akwai abincin da yake ƙara su, yake ƙara musu lafiya. Matuƙar baki san su ba, irin abincin da muke dafa a yanzu muke ci, akwai matsala. Cikin irin wannan abincin da ya kamata ki sani shine kabewan nan da kika zubar, wannan kabewan da kika zubar, kabewan nan da kika zubar da baki amfani da shin nan, wannan kabewan ɗaya daga cikin abin da yake taimakawa mutane ne. Riɗi, na yi maganar riɗi, sisin ba, riɗi baƙi da fari yana cikin abin da yake taimakawa. Muna ganewa? Yana cikin abin da yake taimakawa. Kunun gero yana cikin abin da yake taimakawa. Tsamiyar da muka gani yana cikin abin da yake taimakawa. Mun gane wannan? Tsimin tsamiyar da ake yi yana cikin abin da yake taimakawa. Mun gane wannan? Sannan Wannan kuma idan kika biya cin abin da ba daidai ba, za ki ga za ki iya samun hormonal imbalance. A cikin cututtukan hormonal imbalance ɗin nan da ke kike yaranta lokacin kike yi, akwai menene za ki iya samu a wannan lokacin? Hormonal imbalance za ki iya samu, ana iya samun kamar PCOS, PCOS ɗin nan. PCOS, progesterone ne yake hawa. Wani mun san ko mata ko muna da progesterone ɗin maza ɗan kaɗan a jikinmu. Muna ganewa? Wannan shi yake ƙara hawa a jikin mace. Muna ganewa? Kamar yadda kika sani ko za ki sani yanzu, mace tana nan tana abin da ake kira ovulation, tana da wasu ƙananan ƙoyaye a cikin jikinta. Wayannan ƙananan ƙoyayen da muke magana muna suna girma a jikin, suna nan da yawa a jikin ƴa mace, su ne ovaries ɗin nan. Suna nan da yawa a jikin ƴa mace, sai su riga girma kaɗan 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 kaɗan, zuwa kwana 14 za a samu guda ɗaya a cikin su wanda ya fi girma, shi ake kira da dominant follicle. Dominant follicle, wannan dominant follicle ɗin shine wanda ya fi su girma a ciki, ya girma kenan. Muna ganewa? Idan ya zo ya girma zai buɗu, wannan shine ake kira ovulation. Idan ya fashe wannan dominant follicle ɗin, shine ake kira shi ovulation. Wannan lokacin shine mace take da sha'awan ɗa namiji. Mun gane wannan? Take da sha'awar ɗa namiji. A wannan yanayi da take buƙata, akwai endometrium. Endometrium shine mahaifan mace. Muna ganewa? Wannan endometrium ɗin da muke magana shine lokacin da Allah subhanahu wataala yake shimfiɗa mahaifan mace, yayi wannan shimfiɗan, yayi wannan shimfiɗan, yayi wannan shimfiɗan, yayi wannan shimfiɗan a mahaifan ya mace, shi ake kira endometrium. Shi kuma wannan lokacin ovulation ɗin nan lokaci ne da mace take buƙata da za a yi ciki. Muna ganewa? Idan kina da aure, in aka yi mu'amalan aure a wurin, za ki zo ki ciki. Shi kuma Allah subhanahu wataala ya shimfiɗa wannan endometrium ɗin, wannan layer ya hau wurin, ya yi kauri inda jariri zai iya kwanciya. Mun gane wannan? Inda jariri zai iya kwanciya. To idan aka zo baki da aure, miji baya nan, baki ciki ba, sai wannan progesterone da yake cikin mata sai ya ta girma, ya ta girma, ya ta girma. Idan ya girma ya kai wani level, bai ba ciki bai samu ba, sai ya kasa. Yana zuwa kasa shi kuma sai ya fashe. Shine ake kiran shi kukan mahaifa, shine haila. Mun gane? Kuna ta kallo na yau zu, kuna kallo na. Eh, kuna kallo na. Muna ganewa? Shine kukan mahaifa. To sai ya karkaɗe, ta karkaɗewa, ta karkaɗewa, ta karkaɗewa, sai ya zube. Muna ganewa? A wannan lokacin da yake zube wannan shine ta faɗa, kun ji abin da ta faɗa ɗazu, wata zaki ga tana jin haushi, wata tana tofa-tofan yawu, saboda dama an shirya mahaifan kamar zaki ciki lokacin, to bai zo ba, wai na sauran abubuwan da yayi sai ya dinga zubewa. To wannan lokacin zaki ga hailan ya fita, sai ki ga wata tana amai, wata tana yawu, wata ki ga tana nan tana jin haushi, wata faɗa, haka haka, ciwon ciki, su waye waye ɗin nan. Mun gane? To shine kuna ta kallo na. Eh mana, ko yau kin ji wani karatu da taɓa ji ba. Ga kaɗan daga cikin hanyoyin kare su, kare wa'annan su estrogens ɗin ba, akwai hanyar da ake kare su. Hanyoyin da ake kare su, akwai amfani da soya beans. Waye bata san soya beans ba? Eh, ba ku sani ba? Waken soya? Ba ku san waken soya ba? To waken soya yana cikin abin da yake taimakawa ya mace. Yau mun wayi gari ana awara da waken soya, ana madara da waken soya, har shayi tea ma ana yi da waken soya, ana tuwon waken soya. Haka ne? Eh, ba ku taɓa jin tuwon? Eh, kin sani ko? Ga guda ɗaya baki ta sani. Ana tuwon waken soya sosai. Ni ɗin nan an kawo tuwon waken soya na ci. Ana miya da waken soya, ana miyan egusi, kamar miyan egusi a yi da waken soya. So ashe waken soya yana cikin abin da yake taimakawa ya mace. Muna ganewa? Abu na biyu shine akwai flaxseed. Da na yi tunanin zan kawo flaxseed, wallahi na manta. Ina da shi a gida. Wani abu ne yana nan kaman acca. Muna ganewa? Kaman acca. Yana nan, eh, yana nan kaman acca, amma dai ya ɗan fi acca girma kaɗan kaɗan. Idan aka tafasa shi za ku gan shi yana yauƙi, yana da wani irin yauƙi. Mun gane? To waɗannan abu sa shi abu mai yauƙi yana taimakawa ya mace. Kamar ewedu, kun san ewedu? Lalo, ayoyo ko? Yana taimakawa ya mace. Muna ganewa? Akwai kuɓewa, yana taimakawa ya mace.
Muna ganewa? Shi kubewa ɗan yanzu kaman bushewa ya miki yawa, ko kuma a ce mace ta fara shiga wannan yanayi na bushewan, ta fara shiga menopause ɗin nan, za ta iya amfani da kubewa ɗanye, ta yanka shi kawai, ta zuba ruwan ɗumi a kai, ko ta ɗauke su ɗaiɗai ɗaiɗai guda biyar, ta zuba ruwan ɗumi a kai, ta ajiye shi a ina, a cikin, ta ajiye shi ya kwana. Washe gari ta tsiyaye wannan yauƙin, za ta iya sa zuma ko ta sha haka, yana taimakawa ya mace. To wannan flaxseed ɗin zaki gan shi yana da yauƙi, ana iya abubuwa da dama da shi. Turawa, Larabawa suna amfani da shi sosai. Mun gane? Ban sani ba, idan dai Allah ya sa na zo tafsiri kafin malam ya rufe, zan kawo sai ku gan shi. Sai ku ga flax seed ɗin yanda yake. Mun gane wannan? Wallahi ban san sunan shi da Hausa ba gaskiya. Shi yasa nake cewa in kawo a gani. Ni ban san flax ake kiran shi, wallahi ban san sunan shi da Hausa ba gaskiya. Eh. Na? Yaya? Flax. F L A X. F L A X. Flax six seed. S double E D. Flax seed. Muna ganewa? Sai akwai wani chia seed shi ma. Shi kuma wannan shine a Mexican, ana kiran shi Mexican chia. To wannan din kuma shi ko wani flowering plant ne. Flowering plant ne, zaki gan shi haka, yana nan a kaman family mint. Kin san su na'ana ko? To dangin su ɗaya da na'ana. Shi wannan chia din dangin su ɗaya da na'ana. Muna ganewa? Idan kika je kuka yi Google, kuka duba masu babban waya, zaki gan shi a ciki. Mun gane? Sannan sai akwai riɗi. Na riga na mana maganar riɗi. Duka wayannan abun da mace za ta ci ne ya taimake ta. Zai taimaka miki sosai. Idan estrogen kina nan baki kai shekarun menopause ba, estrogen ɗinki sun yi ƙasa, zaki yi amfani da su. Muna ganewa? Idan estrogen kuma sun zo, kin kai shekarun menopause, shi ma wannan same abincin zai taimake ki, because ba zai sa estrogen sun su lalace, cututtuka ya kama ki da zai karya miki garkuwar jiki ba. Ba fa HIV ne kawai ciwon da yake karya garkuwar jiki ba, akwai cututtuka masu karya garkuwar jiki. Tafiyar estrogen a jikin mace ma yana karya mata garkuwar jiki. Sugar yana karya garkuwar jiki. Mun gane? Muna ganewa? Cututtuka da dama suna karya garkuwar jiki. Mun gane wannan? Sannan sai akwai berries. Berries ɗin da mun san strawberry, ba an san strawberry ba? Kun san strawberry ko? To strawberry kuma akwai blueberries ai. Akwai wani za ku gan shi blue haka, za ku gan shi kamar, za ku gan shi, amma yana nan kamar strawberry, amma yana nan ball ball haka, blueberries. To shi ma yana taimakawa mace. Strawberry ma yana taimakawa mace. Mu dai a nan ba ma ganin shi sosai, amma mu dai mun san ta Plateau State, ko a hanya zaki je Abuja gashi ana sai da shi ma, ko ina zaki ga strawberries ko. Sai amfani da omega 3 fatty acid. Omega 3 fatty acid su ne wanda ake samun su a kifi. Kifi irin su fatty fish ana samun su, kamar su salmon, salmon fish, kifi. Idan kika je a mama Arab tana da wani customer mai kifi, da mun kira shi ya nuna muku daban-daban. Ina ce ɗauka muku salmon ya nuna muku, fatty fish ya nuna muku. Is important I don ki gane kifayen daban-daban. Yana da amfani fa. Kuna ganin darasin nan kaman wasa, wata rana da kanki kawai in abu ya faru kin sani. To irin ilimin mace ai bai kamata ta san ilimi ɗaya a rayuwa ba. Kin gane wannan? Akwai ilimin muka da yawa da ya kamata ki sani saboda yanayin da Allah ya halicce mace. Wannan shi yasa yau bokaye suke rudin mu. Wannan shi yasa masu maganin mata suke rudin mu. Ke baki san abin, ga abin, ga magani a gaban ki, ya kamata ki taimake kanki, baki sani ba sai ta rudin ki. Mata kina ganin ta ko bata sani ba, kina ganin ta jaga-jaga, sai ta zo ta ruɗe ki kuma ki yadda. Yau da mun san irin wayannan ilimin ka za a zo ana mana wannan yaudaran, za ki ɗauki zubar da imanin ki, zubar da kuɗin ki, zubar da lokacin ki, zubar da mutuncin ki. Mun gane wannan? Sannan akwai vitamin E. Vitamin E rich food kamar irin su nuts. Mun gane nuts da su seed kamar almond. Almond ni na san shi da Turanci da Larabci. Wannan zaiti lauz, mun san lauz? Lauz shine almond oil. Almond ba ana ce zaitin lauz, zaitin lauz shine almond oil din. To almond yana nan kaman gyada. Manya manya zaki gan shi, shi ba bai shape din cashew ba, amma ya dan yi manya manya haka kaman yatsuna haka. Zaki gan shi ana dafa abinci da shi, yawanci Laraba na dafa abinci da shi, ana magunguna da shi sosai. Yana nan kaman gyada. Ana iya miya da shi, ana abubuwa da shi sosai ma. Eh, a jikin shi ba sumul ba ne. A jikin shi ba sumul ba ne. Yana nan haka, zaki ga shi yana da layi layi a jikin shi haka. Yawa, ai kin ce sumul. Ai ba sumul ba ne. Na? Eh, groundnut ma na ciki ai. Eh, sun fara nut ma suna ciki duka. Kun gane? Yawwa. In an ce nut, gyada ma na ciki.
Mun gane wannan? Yana ciki. Mun gane? Sannan sunflower, wannan sunflower ɗin da yake tashi, ba mun san yana da wasu 'ya'ya ba? Sunflower nan da zai buɗe yana yellow flower, sai mu ga shi ko ba yana da wasu 'ya'ya ba? Su ma yawwa ana amfani da shi. Dan kika je kasuwa ma kika ce a baki sunflower seed, zaki ga awo ake mudu mudu. Muna ganewa? Sannan akwai vegetable oils, mai irin wanda ake abinci da shi, amma kuma ba man na gyaɗa ba, a'a, man kamar na olive. Muna ganewa? Yanzu kamar misali, bari baku misali, matan aure, idan mijinki yanzu ya samu yanayi na rauni, yanayi na rauni, kin gane, abinci ya kamata a canza. Ɗaya daga cikin abin da zai taimake ki idan kin ga mijinki ya samu yanayi na rauni, ki nemo man zaitun, shine olive oil. Ki nemo man zaitun, ki sa man zaitun a wuta. Kwan da zaki soya mishi, ki nemo habbatin sauda, ko kwaye kwayen habbatin sauda, ko garin habbatin sauda, a zuba a kada kwan da shi, sai a yanka albasa kawai, sai ki soya mishi kwan. Kina mishi irin wannan kwan, zaki ga yana improving. Muna ganewa? Man gyaɗa yana cikin man da yake wa mutane illa, amma irin su man zaitun, su man kwakwa, saboda tsadan su ne yawanci mutane ba sa saya, amma ana abinci da su. Mun gane wannan? So idan kika iya man kwakwa, wata rana ki dinga dafa abinci da shi mana. Mun gane wannan? Idan baki iya ba, yanzu man kwakwa ne, kwakwa idan kika je kika markaɗa kwakwa, ba ku gana ce coconut rice ba? Kullum ina faɗa in ce mana mu Hausa Fulani ba mu iya abinci ba. Magani na cikin abincin mu. Abincinka maganinka. Abincin da muke ci maganin mu na ciki. Maganin mu na ciki. Mun gane wannan? Idan kika samu wannan abincin da muke magana, kika samu, kika iya wayannan ɗin nan, man kwakwa yanzu ya zo. Kika je aka markaɗa kwakwa aka kawo, ba za a tace kwakwa ba? Ko za a tace? Idan kika zauna ai za ki ga wannan what you call creamy abu ya hau kan sama, mai kama da farfaran da ya hau sama. Kwashe shi ki yi abinci da shi. Ko wanda aka goga ɗin nan, aka goggoga kwakwa din, kwakwan wanda aka goga nan, dafa abinci da shi mana. Ana kunu da shi yayi. Yanzu misali da azumi, idan za ki yi kunun gero ko kunun gyaɗa, idan kika goga wannan kwakwan, kika goga shi, kika goga shi ba, za ki yi me? Sai ki ɗauki kwakwan wanda aka goga ɗin ki zuba a ruwan da zai tafasa. Idan ya tafasa, ya tafasa, za ki iya sa madara a cikin kina so. Idan ba kya sa madara, za ki iya yin haka. Za ki iya yi da me sunan shi nan, a tsamiya. Idan ya tafasa, sai ki dama kunu da wannan kwakwan, kina cin kwakwan haka. Gyaɗan nan, kunun gyaɗan nan ba ko da yaushe, wannan nuts ɗin da muka faɗa, kamar almond ɗin da muka yi magana, za ki iya ɓarza shi ki yi kunu da shi. Ɓarza almond ɗin ki yi kunu da shi. Mun gane wannan? Duka ana iya yi da shi. Amma kunun da muka sani kenan, kunun gyaɗa, kunun tsamiya kullum, kunun kakoko. So irin wayannan abu sometimes ko ba kuɗi bane. Yanzu gyaɗan nan da kika sani, za ki iya markaɗa, ɓarza gyaɗa, ba wai sai ki ɓarza gyaɗa a yi kunu da shi, kina cin shi. Muna gane wannan? Ki ɓarza gyaɗa. Akwai wasu za ki gansu za su yi kuli-kuli ba ki ga suna shan kunu da shi. Ko ba haka bane? So ire-iren wayannan abubuwan, gwate idan za a yi gwate, gwate idan za a yi gwate, ba irin farin gwaten nan kawai kina shan alewa, kina sha wuri da wani ludayi ba fa. Ba fa irin wannan gwaten na a'a, an gaya mana cewa Jarawa suna da wani irin gwate, in ka sha gwaten su ka shiga uku. Gwaten Jarawa an ce ka shiga uku. Na abin da muke faɗa ba, misali, akwai alehu a ciki ko? Ana sa gyaɗa? Ana sa gyaɗa ba? To kun ga wayannan zai taimaka wa jiki. Ko a sa ganyayyaki su gabe, amma kuma a koya inda ake yi. Ba wai ana sa alehon ya dahu ba ai ko? Idan aleho ya dahu, ganyayyaki da kuma ya fita daga tsari, amma kuma zai taimaka wa mutum. Mun gane wannan? Da tsakin za a yi ko kar a surfa shi. Tsakin kamar na masara din za a yi, kar a surfa shi. A ɓarza shi haka kawai, sai a cire dusan, sai a yi gwatan da shi. Mun gane wannan? Akwai abinci ai da zai taimake mutum. Kun gane? Wannan vegetable ɗin da ake sa a ciki ba yana taimakon mutum. Kar ku kamar na muku wasa ko? Ana sha, eh. Sannan akwai wani abu kuma da ake kira, okay, mun yi, okay, a'a, muna nan ne ko? Muna oil, the coconut oil. Sannan akwai fiber rich food. Fiber rich food su ne wanda suke gina fata, su ƙara ƙarfin jiki, su yi waye ko? Wayannan fiber rich food ɗin, a riƙa cin abinci mai yawan fiber. Kamar yanzu misali, kankana, idan kika ɓare kankana, kar ki cire shi sosai ya koma jan. Muna ganewa? Wanda yake ɗan son farfarin nan da ya rage a ciki, akwai fiber a ciki. Wannan farfarin kankanan da baki cire shi so, kar ki gabs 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 ki zubar da shi. A ɗan farfarin nan da ya rage, akwai fiber a wannan farfarin.
Muna ganewa? Sai akwai irin su fruit kamar apple da ayaba, yana da fiber. Su apple, su ayaba yana da fiber. Apple yana cikin, in ana yawan cin apple, misali kina da baba ko kina da matsalan mantuwa, kowane dare idan zaki kwanta, Allah ya hore miki, ki samu dan apple ɗinki guda ɗaya, ki bismillah, ki dinga ci. Apple yana cikin abin da yake sa memory ya dawo daidai. Eh, apple ba yana cikin abin da yake taimakawa memory. Mun gane wannan? Sai akwai vegetables kamar su broccoli da carrots. Vegetable broccoli nan, mun san cabbage yadda yake? To broccoli akwai wani abu mai kaman flower haka, wani zaki ga shi kaman cabbage amma yana da wani flower. Kuna ganin shi? Na? Ba lettuce ba. Ba cabbage, kin san cabbage yadda yake ba? To broccoli din zaki gan shi wani abu ya fito a sama haka, kaman flower a sama haka shine. Zaki gan shi ne kaman cabbage, amma shi yana da wani abu haka ya rufe shi ta gaban cabbagein haka, kaman wani flower farfar farfar haka ya rufe shi. Shine na? Wai ba shi ba maganar bawo nake yi ba. Kin ga irin wannan karatun da ana gani ne da yafi. Broccoli, in muka ce broccoli, bari gani ko zan iya duba, duba mana wayanki, duba mana broccoli. Eh, a duba broccoli ko? Ku duba mana mu gani, inda za ku iya duba sai mu gani. Broccoli. Kaman kabeji yake ai. Mun gane? Yawwa. Gashi nan. Kun gan shi? Kuna gani? Mutane ba su gani ba? Wai sai sun gani? Sure. To gashi. Kuna gani? Ana gani ko? Kun gani? Kun gan shi? Kun gani? Ko ya ɗauke ne? Gashi nan. Gashi nan, shi ma nan suka ce wai cabbage broccoli. Haka suka ce, yawwa yana nan. Eh, yawwa. Gashi. Muna ganewa? Kun ga yayi kaman cabbage, amma haka yake. Dangin cabbage ne shi din. Akwai kuma wani purple cabbage ma. Kun san cabbage purple ɗin nan? Yawa, to shi ma yana yi. Shi ma yana yi. Yanzu saboda nan da ya a nan garin kaman babu sosai, mu a Jos akwai. Eh, ta Jos akwai gaskiya. Irin wani na? Akwai a Muda Lawal ba? Eh, Fatima ta ce akwai a Muda Lawal. Sa'annan carrots kam mun san carrots ai. Ko? To a yawancin cin carrots, wata ma carrots ɗin ma a gida ba za ta iya abinci da shi ba ma, ba ta san ma carrots ɗin ba. Mun gane wannan? Sa'annan akwai kuma shinkafa brown, brown shinkafa na whole grain kenan. Kun taɓa ganin brown shinkafa? Ba ku san brown shinkafa ba? Brown shinkafa, ofada rice, kun san ofada rice? Kun san ofada? Tai, Allah sarki Hausa Fulani. Eh, ofada rice, wa abincin wani gari ne rice ɗin. Shi wannan ofada ɗin wani shinkafa ne, yana ma wani irin wari zaki ji shi, amma shinkafa ce ta musamman. Shi kuɗin shinkafan ma daban. Mun gane? Shi ofada rice, wannan dai to abubuwa ba sai yaushe za a zo a sake class ba, da duk wayannan abubuwan za mu zo sai a yi display, sai ki gani saboda wata rana. Kar a riƙa barin mu a baya ko? At least ko ba komai wata ran kin san me. Mun gane wannan? Sai kuma akwai kaman herbal remedies, magunguna da zaki iya yi da abubuwan da kike rayuwa da shi. Cikin abin da zaki iya yi akwai black cohosh. Akwai black cohosh, duba mana black cohosh. Shi ma duba mana Fatima. C O H O, C O H O S H, cohosh, black cohosh. Yana taimakawa hot flash, yana kuma baiwa estrogen kariya. Black cohosh. Za ki gan shi. C O H O S H. Black cohosh ko? Shi ma kuma wannan irin abubuwa ne wanda ba mu saba da shi a nan ba, amma kuma yana cikin abin da yake taimakawa jiki sosai. Mun gane wannan? Sa'annan yana ba wa wayannan estrogens ɗin kariya a jikin mace ƙwarai da gaske. Sa'annan akwai wanda ban jin na Chinese ne. Sa'annan akwai red clover. Kin gan shi? Kin gan shi, Fatima? Kin gan shi? Mu gan shi. Ga cohosh. Ga black cohosh ɗin. Kun gan shi? Ga black cohosh. Kun ga black cohosh? Nuna musu ga black cohosh. Wannan shine black cohosh. Yanzu idan kika duba shi za ki ga abu ne wanda ke ma kika san shi.
Mun gane wannan? Sannan sai akwai a ba ta duba mana red clover. Ba red clover za ki ga shi kuma kamar wani flower flower haka. Red clover. Ai maganar tsoffin ma ake yi, ai maganar tsoffi ne ake yanzu, ba tsoffi da suke yawan ciwon jiki saboda haila ya ɗauke ko ma post menopause din muke faɗa. Ai post menopause yawanci ai na tsaffi ne. Menopause shine yawanci wanda ba su tsufa sosai ba, amma post menopause ai shine na tsaffi. Muna gane ko? Red clover, ga red clover nan ko za mu zo mu yi tambaya. Ku tsaya, yanzu za mu gama darasin a yi tambaya. Ai ga red clover, wannan red clover maganar tsaffi ake yi. Baba, tsaffi muke saboda ciwon tsaffi. Muna ganewa? Da yanayi yadda jini ya riga ya ɗauke ma mace a jiki, da yadda ta cututtuka yake samunta, da yadda ya kamata a manajin ciwon ya taimake ta, da abincin da za ta ci, da abubuwan da ya kamata ta ci, da abubuwan da ya kamata a daina bata, shi ne muke yi. Muna ganewa? Sai kuma shi wannan wanda da kuke ganin shi ko red clover nan, yana cikin abin da yake rage wannan hot flash na zafin jikin nan, yana rage shi. Sannan yana taimakawa wannan estrogen ɗin kuma su ma. Sannan akwai Macafem. Macafem ma wani magani ne na supplement wanda yake taimakawa wa estrogens, kuma yana hana alamun menopause ɗin. Sunan shi Macafem. Sannan yanayin gyaran rayuwa, watan kaman motsa jiki, yadda mutum zai taimake ya gyara jikinsa. Motsa jiki is very important. Motsa jiki is very important. In an ce motsa jiki, kar ki ɗebi rana ki kama taku daga Wuntin da ki ce za ki je Muda Lawal ki ce kina motsa jiki. Ba fa irin wannan ba. Ba lokacin motsa jiki da safe ne da yamma. Lokacin da rana babu rana ya yi sanya, lokacin ake motsa jiki. Motsa jiki kuma da na ce da safe da yamma ko haka za ki taku mai lafiya ɗan daidai. Kuma mata, ba sai kin je gym za ki iya motsa jiki ba, a ɗakin ki ma za ki motsa. Dukkan mu nan muna motsa jiki. Ni ban wani ba sai kin je gym ba, ba kowa ba ne Allah ya hora mishi kuɗin zuwa gym, amma kuma motsa jiki dole ne ma kowace mace. Dole ne ma kowace mace. Kin zauna a ɗaki sai ki ci kwai, ki zauna ki miƙe jiki. No, a riƙa motsa jiki. Baba tana zaune a mammatsa mata jiki, abubuwan da tsaffi za su iya yi, wanda ta kai menopause za ta iya yi, a riƙa motsa jiki yana taimakawa ƙwarai da gaske. Sannan rage ƙiba. Idan ƙiba ya yi yawa, ba ki zauna ba, to babu wancan mu ci, ki ci wannan baba, ki zauna asibiti, an je asibiti a zauna kai, a rage ƙiba. Sannan rage gajiya, na yi magana kan rage gajiya ko a daina barin stress, gajiya yana kama ki sosai, a rage gajiya. Sannan a samu isasshen bacci, a samu isasshen bacci, aƙalla ba ƙasar ba ki samu awa 6, 7 zuwa 8. In 8 bai sa, aƙalla ba ƙasar ba awa 6, aƙalla ba ƙasar ba ki samu awa 6, ki kwanta ki huta awa 6. Ga wata can tana ta baccin ma a can. Awa 6, aƙalla ba ƙasar ba a samu awa 6. Mun gane? Ƙarfe 9 zuwa 10, 10, 11, 12, ko ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3. In ƙarfe 4 ma za ki samu, kin samu awa 7. Kuma bacci mai lafiya. Kuma bacci ba zai samu ba, muna ganewa? Bacci ba zai samu ba sai kin koyi cire abu a zuciyanki, kin rage hassada. Muna ganewa? Ki rage hassada, ki cire abu a ranki, wallahi za ki kwanta lafiya. Ki sani cewa Allah ne mai bayarwa, mai hana, mai azurtawa. Muna ganewa? Tsaffi iyaye kuma mu koyi sa wa 'ya'ya albarka. Duk abin da kike gani ki riƙa sa masa albarka. Mu daina yawan tsine tsine wa 'ya'yanmu. Yara kin gama tsine musu, an zo kin girma ya zo ya zama damuwa. Mun gane wannan? A yawaita karatu Alkur'ani, istighfari, hailala, salatin Annabi, a yawaita yi. Mun gane wannan? Sannan sai akwai supplements kamar su probiotics, vitamin D, omega 3 fatty acid supplements, irin wayannan suna taimakawa jiki ƙwarai da gaske. Sannan abin da ya kamata kuma mu sani shine yawan mu ɗin nan musulmai ne. Allah subhanahu wataala ya halicce mu musulmai. Akwai cututtuka yanzu cikin cututtukan da yake damun mata, wanda gobe in Allah da shi zan yi wani majalisi kuma. Wannan darasi da za mu yi gobe a cikin majalisi shine wannan a cututtukan da yake taɓa ƙwaƙwalwa. Wanda da yawa irin wannan cututtukan baki san yana taɓa ƙwaƙwalwa ba, ya dami mata. Jiya ma aka ce mana wata ta rasu mara irin ciwon ita ma. Wallahi ta rasu. Idan kika samu likitocin ƙwaƙwalwa yanzu suka fara gaya miki abubuwa su anxiety nan, su depression ɗin da yake damun mutane. Mun gane wannan?
To irin wayannan cututtukan dole wani lokaci, ko ba a Ramadan ba, mu nemi lokaci a zuwa nuna signs ɗin ki gane. Idan yarinya ko mata ta fara irin wayannan abubuwan, me yake kawo shi, ya za a taimaka mata? Mun gane wannan? Wayannan abubuwa shine. Amma kamar yadda na faɗa, duk abin da ba rabanki ba ne, wallahi ba rabanki ba ne. Duk abin da ba rabanki ba ne, idan kika yarda da Allah, kina mayarwa al'amarinki wa Allah, abin da kika samu ki haƙura, wanda baki samu ba ki haƙura, zaki ga kina lafiya. Kar ki je ki ciyo bashin masifa da yafi ƙarfinki. Cikin bashi, abin da nake son gaya mana yau shine, akwai abubuwan da muke yi, muna ganewa. Zan zo gidanki lafiya ƙalau, zan zo gidanki lafiya ƙalau tsakani da Ubangiji. Sai in zo, na aminta da ke, kin aminta da ni. Na zo na ɗauki, kika zo ba ni kaza. Lokacin da na zo kika bani, ina jin wani waya yana motsi. Yauwa, na sha ne haka sai in ji shi a takardar nan ina girin. Muna ganewa? Lokacin da kika zo na aminta da ke, na aminta da ke, dan Allah idan kina da kaza kaza ki bani, zan da miki da shi bayan kwana 3 ko bayan sati. Dan Allah, tsakani da Allah, idan bayan kwana 3 baki samu ba, kowa bayan sati, ku bani ansa da kanku, me ya kamata in yi? Na'am? Sai ki zo ki bata haƙuri, ki yi haƙuri, ya kamata in kawo miki kuɗin ki yau, amma wallahi ban samu ba, ki yi haƙuri. Sati baki samu ba, kar ki gaji da zuwa. Amma baƙin hali irin namu, abin nufi, kin san ina bin ki bashi, ko na san ina bin ki bashi, kina bi na bashi, ina ganin ki sai in riga buya, ko in pretending ba komai ba ne. In pretending ba komai ba ne. Wata sai da ta kira ni, ta buɗe baki ta kira ni, ta ce mun, "Malama, na yi wani abin da ya dame ni." Ta ce ta je ta ciyo bashi na miliyan koya ne, a sun yi adashe. Sai ita ta kwashi adashe, lokacin da mutumin zai samu, sai ta ki sa mishi, kuma sai ta danna mishi baki. Ta tafi wurin boka, ta danne mishi baki kar ya tambaye ta kuɗin. Ta zo kuma wai abu ya dame ta. Na ce ga zubar da imani, ga cuta da zalunci, ke kaɗai. To wallahi wannan attitude, duk mutumin da ya ɗauki bashi ya baka, wallahi tallahi ya yarda da kai ne ya baka, kuma ya rufa maka asiri ne ya baka. Haka ne? To dan girman Allah, don girman Allah na roƙe mu, duk wanda kika san bashinki, bashinta yana wurinki ko bashinki yana wurinta, dan Allah ya sati gwara ko akwai rai akwai mutuwa. Akwai rai akwai mutuwa. Mu daina bari. Annabi sallallahu alaihi wasallam sun gaggawa da bai masa sallah ba saboda ana bin shi bashi. Kuma kar ki je ki ci bashin da kin zo kin mutu dangi ba za su iya biya ba. A ce bashi, kin ci bashin miliyan 6, miliyan 7, dangin ki karkab in aka tara su mutum 100 ba mai miliyan a cikin su. Saboda Allah, dangin ki karkab in aka tara su mutum 100 ba wanda zai iya cire miliyan. Kuma kina da bashin miliyan 6, waye zai biya miki? Kin san kin kulla da mala'iku wallahi. Kin kulla da mala'iku wallahi. Mun gane? Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu gyara wayannan abubuwan da ya kamata mu gyara, mu san me muke ciki. Mun gane wannan? To wannan shine ƙarshen darasin mu da yau da ikon Allah. Idan akwai tambayoyi, bismillah. Akwai tambaya? Na'am.
Kaman abincin kabewa nan da kika yi bayani, malama, ba ki ɗan buɗa mana ba.
To.
Inda za a ɗan sarrafa. In wannan ɗin ya gagare shi.
Baki iya miyan kabewa ba? Eh? To wani sarrafa, baki iya gwate da kabewa ba? Baki iya yanda ake yin kabewa, a dafa shi, naka dafa kabewa sai a sa masa zuma, sai a riƙa shan cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana ba? Ko in kika dafa kabewa yayi laushi, muna ganewa, kabewa ba zai laushi ba. Bari koya mana abubuwa da kabewa. Tunda ta yi magana zai taimake ki. Eh, ga wata ma tana bacci, ba bacci muka zo yi, tashi. Muna ganewa? Kabewa, in kika samu kabewa sai ki dafa shi ya luba, kin san ba a sa mishi ruwa da yawa, sai a dafa shi ya lubi lubi, ya yi lubi sosai. Za ki iya ajiye shi, sai ki ɗiba ki samu madara, ki riƙa sa shi a cikin madara ko kindirmo kina shan shi, ko kuma idan ya dahu na yayi sanyi sai ki samu zuma sai ki zuba a kai. Duk mata da take ji da bushewa, ki je ki wannan, na baki sadaka. Mun ga ɗaya? Mun gane wannan? Eh, kika yi wannan yana da lafiya sosai. Sa'annan za ki iya ɗiban, ina 'ya'yan kankana? Kun san na iya sa abu ya tsada a kasuwa ne. Na iya sa abu ya tsada a kasuwa. Ki samo kayan ƙwayan kankana da wayannan kwaye-kwayen cikin kabewan nan. Mun gane 'ya'yan kabewa da 'ya'yan kankana, ki je ki sa ki busar da su. Idan ya bushe sai ki daka shi a turmi ya daku sosai. Idan ya daku sosai sai ki dinga ɗibawa kina zuba a nono, ko kina ɗiba kina zuba a madara kina sha, ko kuma ki samu kankana ki markaɗa kankana, ki ɗebi wannan garin ki zuba ciki ki riƙa sha.
Sai an ɓare 'ya'yan kabewa ko kuma da ɓawo?
Ba ki a class nan kenan, baki gane ba kenan. Baki gane ba, ba ki nan kenan. Cewa na 'ya'yan kabewa da 'ya'yan kankana, haka na faɗa ko? Eh, to ne da kuma an bare kamar yaya hankalinki ba nan. Na? Kamar yaya? A ba shi haka da 'ya'yan yake nufi, sai a busar, sai na ce sai a daka su. Mun gane? Mun gane wannan? Riɗi kuma na daɗe ina bayanin riɗi, ni daga Nasarawa State nake. Ni a garinmu ba za a je auren yarinya ba sai an ka mu baƙin riɗi symbol ne na 'ya mace. Baƙin riɗi ba? Ku kuma ba ku san baƙin riɗi ba ko? Kun san shi ba? Ke yare ne? Yawwa, na yare ne za ta san baƙin riɗi, amma ba shi akan Allah. Kin san baƙin riɗi? Amma kin san baƙin riɗi? Kin taɓa ganin baƙin riɗi? A nan garin wata rana an ce mun an nema ma ba a samu ba. Yana a mu ba shi da wahala saboda mu a garinmu ana abu da shi, so ba zai wahala. Shi yasa na ce muku nan garin Hausa ai, saboda ba san amfanin shi ba, ko an kawo me za a yi da shi. Baƙin riɗi, idan kina son ki baƙin riɗi, kika sa shi ya soyu, aka niƙa shi ya zama gari, nama kowane iri ne ki sa shi a nama ki riƙa ci. Muna ganewa? Za ki iya dinga sa shi a cikin abinci kina ci kamar yaji. Muna ganewa? Yana da kyau a jikin mace sosai baƙin riɗi. Shi kuma farin riɗi, ba kun san da ake miya kamar miyan a egusi da shi ba? Ba kun iya ba? To yanzu ana daɗewa ba sai a ce yana da tsada ba za a yi ba. To wayannan su suke taimakawa jikin ai. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Sa'an nan lokacin cin abinci da zai taimake ki a rayuwa, lokacin cin abinci, wannan lokacin karya kumallon daga ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 9 shine lokacin karyawa. Ƙarfe 7 zuwa 9 shine lokacin karyawa. Idan kika wuce wannan lokacin, abinci ya zama poison. Ko da ba za ki ci abinci ki nema ko da shayi ko ɗan kunu ko ba yawa ki sha wannan lokacin. Shi yasa Hausa suke cewa karya kumallo. Mun gane wannan? Mun gane wannan? A wannan lokacin idan kika kwanta bacci, misali da safe ƙarfe 7 ki tashi kamar ƙarfe 10 ya ishe ki. Ƙarfe 11, daga wannan irin 10 zuwa 11 nan, ki nemi abin da za ki samu kamar na 'ya'yan itatuwa, komin ƙanƙantarsa, ɗan kankana ne, ɗan 50, ɗan waye, za ki iya samu ki ci. Muna ganewa? Bayan azahar wannan lokacin shine lokacin bacci na lafiya, domin shedan baya son wannan lokacin, shi baya kwanciya. Shi yasa idan muka lura ga iyaye manya sai a ce shedanu sun fito, yara su shiga gida, ƙarara ta yi ƙarara ɗin nan. Mun gane? Shedan baya son wannan lokacin. Mun gane wannan? Mun gane wannan? To wannan shine. Wutan ku ya ɗauke. Eh. Wanne suwaye? Aishe duk karatun nan ba kya nan. Karatun ya muku wahala, ba ku gane ba. Mun yi magana ne akan ɗaukewan haila ai. Kin gane? Sai muka yi me perimenopause, muka yi menopause ko muka yi perimenopause, muka yi menopause, sai muka yi post menopause. Ko postmenopause shine na iyaye ɗin nan da za a gama aiki ga tsohuwa, cututtuka na kama su, abincin da ya kamata su yi, saboda mun yi magana wannan kwayan halitta na estrogen din yayi ƙasa, suna buƙatar abinci mai lafiya da za su ci. Ai mun yi magana duk da tsaffi ne, mata kawai muka yi, daga mace tun daga lokacin da haila ya fara tafiyan nan, da lokacin da ya fara zama mata matsala, da abin da ya kamata ta gyara jikinta da shi, da irin matsalolin da ake samu, shi muka yau. Mun gane wannan? Eh, tambayan kenan. Ai kina ganin karatun kin san ba na wasa ba ne, saboda an natsu ba tambaya dan bantan nan. Shikenan. Akwai tambaya? To mu je, bismillah. Ta ce a mata kabali da badi. Kabali shine ragi a sallah, badi shine ƙari a sallah. Kawai abin da ake nufi kenan. Kabali ragi a sallah, badi ƙari a sallah. Muna ganewa? Su kuma wasu rako'o'i ne guda biyu wanda ake yi. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ja sallah, sai ya tashi. Da ya ja sallah, akwai wasu wanda suka yi delay ba su zo sallah ba. Akwai su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar suna cikin su. Sai suka zo da wani wanda ake kiransu Zulyadain. Da suka zo ya da sallah, sai ya je jikin wani gwafa na masallaci, sai ya tsaya haka. Yana tsayuwa haka kamar rashin na ɓaci haka ne yana tsaye. Yana tsaye a wurin, shikenan sai suna ta irin ana cewa an rage sallah ne, ana gani dai an rasa yanda za a ba je an gaya masa ba. Can sai shi wannan Zulyadain din sai ta ya ce, ya Rasulullah, an rage sallah ne ko kayi mantuwa ne? Sai ce bai ko ɗaya ba. Sai ya tambayi mutane, Haka abin da ya faɗa daidai ne? Aka ce eh ya Rasulullah. Sai ya koma, sai ya cika sallan, sai yi wannan raka'o'i biyun. Ba, sorry, yayi wannan sujada guda biyu, sujada guda biyu. Mun gane wannan? Now, shi sujada guda biyu da ake yi ba a farillar sallah ake. Misali, idan kika bar raka'a kwata-kwata, kin san raka'a kwata-kwata, kin bar raka'a kwata-kwata, dole a cika raka'a. Ba bar raka'a ba za ki ce kin bar raka'a za ki zo ki yi kabali ko ki ba'adi ba. A sunnonin sallah shi ake masa kabali ko ba'adi. Mun gane wannan? Kabali ragi, ba'adi ƙari. Kuma ko abin da ake sujada biyu ake yi. Mun gane wannan? Ai sujada biyu ne, kafin sallama ko bayan sallama. Mun gane? Amma idan baki gane su ba, in baki san su ba, to kowanne kika yayi. Ko kika yi kabali ma ba'adi, ba'adi ma kabali yayi. Mun gane wannan? Kar ki je ma wani shedan ya riga bibiyar ki kafin ki zo ki karatu ki gane. Kowanne kika yayi. Amma ba za ki iya gane kabili da ba'adi ba fa sai kin je kin koyo sallah sosai bawar Allah. Kin san wanne ne na? Sai kin shiga aji sosai, gaskiyan al'amari. Kar ki zo ki ce ko a wannan irin class din zaki, Allah ba haka ba ne. Domin sai kin gane, kar ki je wata rana kin je kin yi raka uku, ki je kawai ki ce kawai kin yi kabali ko kin yi ba da hattara. Ta koma class. Kurbi Yahudu da Nasara, kurbi. Allah ya sa mu dace. Yawa, mu je.
Da Allah ya ta da addu'a, Allah an da mata bukatunta, kuma dan Allah ne maganin rage kiba.
Allah Ubangiji an samu na bukatun mu gaba ɗaya. Za ki rage giba normally ba, ba mu san nawa kike weighing ba, ba mu san nawa ne nauyin ki ba, amma kullum na ba wa mata shawara, dan Allah a riga zuwa ana gwada nauyi. Mu riga gwada muna nauyi, ana gwada nauyi, nauyi idan yayi ƙasa da nauyi idan yayi yawa, a riga gwada nauyi. Muna ganewa? Ɗaya daga cikin abin da yake rage ƙiba wanda yake da lafiya zai taimake ki, zuma. In kika samu zuma mai kyau, zuma kamar lita 1, muna ganewa, za ki samu man habbatin sauda mil, wannan kwalban man habbatin saudan nan na Hemani misali, mil ɗin shi 125. Sai akwai man zaitun, man zaitun kuma 175, mil ɗin shi 175. Mun gane wannan? Sai ki zo ki samu, na ce zuma, man zaitun, man habbatin sauda ko, sai ki samu zaitun laus. Mun yi maganan almond ɗazun ko, mun yi maganan almond ɗin. To zaitun laus man shi suna nan kwan, what do you call it? Me ake kira? Kwalba ƙanana ƙanana aka guda ku 30 30 mils, ki siya guda uku. Muna ganewa? Sai ki siya man albasa shi ma guda uku ƙanana ƙananan nan. Muna ganewa? Sai ki siya man jirjir. Man jirjir shi ma ƙanana ƙanana guda uku. Idan kika siya sai ki juye su, ba za ki gane ban kika je za a nuna miki. Idan kika je, muna ganewa, in kika je sai ki juye da zuman da wayannan mayukan gaba ɗaya, sai ki ɗauki ko a whisk, me ake kiran shi? Whisker, whisker da ke ta ko whisk? Mun gani ne oho, ko whisker ne ko whisky ne oho. Eh, me sunan shi da turanci? Me sunan shi? Eh, whisker ne ko ki whisky ne? Eh, maburgi dai. A to akwai masu kallon mu ai. Muna neman sunan ne da to dukkan ku ba ku san sunan ba. Amma whisker, eh, whisker sunan shi ko? To ayi whisky din shi. Sai ayi whisky, ayi whisky, ayi whisky, a bubburga shi, a bubburga shi, a bubburga shi. Zaki ga ya haɗu da man. Yana haɗuwa da man zaki ga yana yin wani nauyi. Ba za ki taɓa gane akwai mai ba. To da safe ki sha cokali 2 da safe, kin sha ki ci abinci sai bayan awa 1. Da rana ma ki haka, da daddare sai ki haka. Mun gane? Ɗaya kenan. Abu na biyu, kowane safiya idan kika tashi, ki nema ruwan zafi ki sha aƙalla ba ƙasar ba glass guda 2. Aƙalla ba ƙasar ba. Shi kuma yana wanke hanji. Mun gane? Ɗan adam mutum yana da hanji guda biyu, yana da ƙaramin hanji, yana da babban hanji. Ƙaramin hanji shi yake aiki da rana, shi yasa in dare yayi za ku ga ciwo ya fi yawa da daddare ko? Haka ne? Ciwo ya fi, in kina da ciwo daga yamma ya fara duhu ya fara yi, sai ki ga jini, saboda wayannan sun tafi hutu. Shi yasa ba a son ana yawan cin abinci mai nauyi da daddare, dan ko digestion din bare yi ba, saboda shi hanjin mai aiki ya tafi hutu. Mun gane wannan? Hanjin da yake aikin ya tafi hutu. Saboda haka shi wannan ɗin a lokacin cin abinci, lokacin da ya ɗan rage miki da su 5 su ƙarfe 6 nan, kin gama cin abinci mai nauyi. Mun gane wannan? Su kuma za su tafi kwanciya, inda za ki je ki huta, su ma wayannan halittan Allah da yayi za su tafi su ma hutu. Muna ganewa kuwa? Za su tafi hutu. To da safe idan kika tashi, akwai sauran ragowar abinci watakila da bai digesting ba, sai ki samu wannan ruwan zafin sai ki sha, zufan nan da zai fita a jiki, za ki ga yawanci in kin je bayan gari za ki ga su guda guda sauran suna fita sun wanke, to zai miki wahala ki basir.
Zai wahala ki basir in kina haka. Kuma za ki ga yana cire mummunan kitse a jikinki, yana ƙara miki lafiya. Mun gane wannan? To, sai wanne? Next question.
Wannan ta ce, shin za ta iya sallah da jariri tana ba shi nono kuma sannan da famfas a jikin shi?
Nono kamar ya, wani irin sallah kenan? Ha, cewa ta yi tambayan ba, za ta iya sallah da jariri a hannunta tana ba shi nono? Babu, kin bata aikin bi mana ta gaba, je ki ba. Kuna ganewa? Mu je, mu je, muna ganewa? Abin da muke fara shine, tambaya ta yi, zan iya sallah da yaro a hannu ina ba shi nono ina kaza kaza. Bari Allah, ki natsu, ki natsu. Musulunci ba addinin tsanani ba ne. Yaro na kuka, ba za ki taɓa nutsuwa ki sallah ba. Ki zauna, in yana jin yunwa ki ba wa yaron ki nono ya sha tukunna. Idan ya sha nono, idan baki da wanda zaki goya, malamai sun bambanta. Malamai, an samu fatoyin malamai ko? Wasu malaman sun ce za ki iya sa ma yaron ki pampers, ki ɗauke shi ki goya shi. Ko ba ka ba ne? Ki ibada da yaro. Haka ne ko? Wasu kuma sun ce a ni dai ina fatawan wanda za ki iya sa pampers ki sallah. Dalili kuwa shine wani lokacin a gidanki babu wanda zai riƙe miki yaro, kuma lokacin sallah zai tafi. Wani lokacin za a samu yaro yana da ƙiwiya. Haka ne? Yaro yana da ƙiwiya. Idan yaro ya fiye ƙiwiya, ba za ki ibada ba kenan? Haka ne? Idan ya hau baya, kika sa hijabi, kika tsaftace yaro, sai ki ibadan ki. Amma wani yaro yana shan nono kuma ke wani irin sallah ma ke, ya za ya sallah? Kina sujjada haka kenan, kina haka kenan. A wani irin sallah kenan. Mu je Fatima. Karatu ya gagara karantawa, wanda bai karanta ba wuce shi kawai da Allah. To babu ko?
A'a, akwai malam. Salamu alaikum.
Na'am.
Muna neman
Ana neman me?
Addu'a ne.
Na'am.
Akan mazajenmu da Allah da Annabi waɗanda suke da matsala, Allah ya shiryar mana.
Suna da matsala?
Eh.
Mazaje masu matsala?
Eh.
Matsalan faɗa?
Matsala ne ma da sanya.
Ai, na ji.
Me hukuncin masu yin kishi?
Kuna ji?
Malama, na zamantakewa, yanayin rayuwa.
To.
Amma banda da su ka su ne ake da yara.
Kuna ji na? Malama Fatima ne ta ban dariya. Ta yi wani tambaya ne da ya ban dariya. Ta ce wai an yi tambaya wai mai hukunci masu sallah ba su samu da suke ba sa pis pis pis. Wai ana pis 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 pis. A yawanci sallan yara ne a haka. Har da manya? Wai har da manya. Na'a, bari mu ansa wannan tukunna ba tunda ina zuwa baiwar Allah. Muna ji wai sallah pis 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 ko? Baiwar Allah, sallah fa dole ki nema yadda ake sallah ki. Sallah shine farkon abin da za a fara tambayan ki a kabari. Wallahi billahi idan sallan ki bai shiga ba, salon ayyukan ki bai cika ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Ba ki da sallah ba ki karanta Fatiha ba. Kin zo sallah kin yi fis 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 kin tashi. To ba sallah. Bar Allah, ba sallah fa. Wane ne fis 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 kuma? Wane ne fis fis? Rufe mana ƙofa. Eh, wane ne fis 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 fis?
Malama, wanda ba su iya karatun sallah ba amma kuma su ci a yi musu ba sa so ba.
Na gode bayar Allah.
Malama, ba za su yarda ba suna kamar
Allah ya miki albarka, ki je ki ta yi za ki gane da munkar da na kira kabari. Kar ki je ki koyi karatun sallah. Wallahi bar Allah, kar ki je ki koyi sallah, kar ki koyi karatun sallah. Ki tsaya kina ta kafafa. Wallahi in kina so ki contract da jahannama to idan Allah kina ji, idan har baki koyi sallah ba, babu karatun sallah, baki san ya ake karatu bai, tsayuwa, ruku'u, sujada, dagowa ba, baki san yadda ake sallah ba. Kin san yadda ake signing contract ko? To wannan signing contract ne, kina signing ne da jahannama. Ki rubuta ki aje, kin yi signing contract da jahannama.
Asalin contract kika yi signing da jahannama. Ki koma ki ji tsoron Allah, ki koma ki koya ibada tun ido na ganin ido. Ba wanda ya san ki, ke kika san kanki. Karatu, neman ilimi, ba a masa girman kai, ba a masa gafafa. Ki ji tsoron Allah, bayar Allah, ki nemi sanin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu samu mu gama da duniya lafiya. Ke da kika yi sallah, kika iya sallah ma, wace miki an karɓa? Kana yi, kana ta tararradi, kana ta nema, kana lalube a cikin haske. Muna ta roƙon Allah ya karɓa mana, Allah ya ba mu aljanna don rahamarsa. Muna ta roƙon Allah ya yafe mana. Ki zauna shekara da shekaru baki ki zo kina fis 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 fis, za ki ga fis fis, wallahi za ki ga fis fis.
Wannan ya ce, wannan ta ce mijinta ya ce ya haƙura da ita bayan ya haƙura da ita. Ta tafi gidansu. Bayan shekara sai manema suka zo, sai ya ce ai bai sake ta.
Bai sake ta ba mana, tsaya mana, tsaya mana, ku ji mana. Ku ji mana, ita ta aurar da kanta ne. Ku ga irin iyayenmu na zamani, kullum abin da nake faɗa kenan. Kawai daga yarki ta yi aure, kawai dan yarki ta yi aure, tana zuwa gida sai ta ce miji ya ce ya haƙura da ita. Ba za a kira shi ba, ina wakilinsa, ina waliyinta? Ba za a kira su a zauna da su a san me ya faru ba, me yasa ya faɗa haka ba, me manufarsa? Sai kawai ki zauna gida, an jima ki ce wani irin manema, ta ina? Ta ina ne manema? Haba bayin Allah, wani irin yanayi ne wannan? Kawai ya ce ki je kawai, ni na haƙura da ke, na haƙura da ke, sai a kira ta. Menene ya haƙura da halayyanta ne? Ya haƙura da kwana da ita ne? Ya haƙura da abincinta ne? Ya haƙura, yana da abu da yawa ai. Ko ba haka ba ne? Sai a kira shi a tambaye shi, ka haƙura da auren, ka sake ta ne? A tambaye shi mana. Ha? Ki je ki zauna ki ce manema, manema ta ina? Bar Allah, za ki ga manema. Manema ba? O, zawarci kika shiga yi? Allah taimaka. Tashi, tashi, ga wata can. Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Mutum zai ɗauki azumi sai dab za a sha ruwa al'ada ya faɗo mata, halin ya ɗauki azumi.
Wai ta ɗauki azumi ko?
Dab za a kira sallah al'ada ya faɗo da hali ya ɗauki azumi.
Na bayan ne bana jin me take fata, ce me?
Mutum ne yana azumi.
Ai so.
Yana azumi, dab da a kira sallan buɗe baki. Sai al'ada ya zo mishi. Zai mayar da azumin ne?
Idan rana ta faɗi, ko ba a kira sallah ba, azumin ki na nan. In rana ya riga ya faɗi, ko ba a kira sallah ba, azumin ki na nan. Kin ji ko? Kuma idan kin je ki gani, in an riga an kira sallah, ke baki shiga bayan gida ba. Kina ji? Baki shiga bayan gida ba, sai aka kira sallah. Ana kiran sallah, kin je za ki yi fitsari, ki yi tsarki, ki alwala, sai kika ga jini. An riga rana ya riga ya fara yanka sallah, azumin ki na nan. Kin gane? Kin fahimce ni da sosai? To Allah ya sa mu dace. Mu je.
Wannan ta ce tana da
Na wanne ne zan ji, nan ko nan? Eh, bismillah.
Malam, wata ce take da yarinya tana da ɗan matsalar
Kwakwalwa. Eh.
To wai ta damu ne akan wai ba ta azumi shekara 2 da shi. Wai ya hukuncin wannan rashin azumi?
Ba ta da lafiya ai. Ba ta da ƙwaƙwalwa. So she's not even normal ai ba.
Za ta iya ciyarwa ne ko kuwa ya ne?
To ai ba ta da lafiya, babu ciyarwa ma a kanta, ai ba lafiya.
Wannan ta ce tana da miji, tana da ƴaƴa, bai san cin su ba, bai san shan su ba, sa makaranta. In dai ta gida baba ce ta yi haƙuri. Har ya fara kaiwa tana zuwa ta yi mu'amala da wasu a waje, saboda baban ya ce ba ya so su zawarci in dai yana raye, ya za ta yi?
Ko ba ta san me?
Baban ya ce ba ya so su zawarci in yana raye.
Kun ji wata masifa? Kun ji wata masifa cewa ta wannan takardar cewa yi mijinta tana auren shi, suna da yara, baya ciyar da ita, baya shayar da ita, baya mata sutura. Ta je ta kai ƙara gida, kuma yana aiki. Ta je ta kai ƙara gida, babanta ya ce shi baya son ƴaƴansa su yi zawarci matuƙar yana raye, ta je ta yi haƙuri. Wannan dalilin, ina zuwa mana. Wannan dalilin ya sa har ta shiga yin zina da wasu mazaje. Abin da nake so ba, mata ya kamata mu san wani abu. Muna ganewa? Babanki akwai abin da ba shi da hurumi a rayuwarki. Ba wanda ya ce ki wa iyayenki rashin kunya. Ba wanda ya ce wa ki je ki wulaƙanta iyayenki. Amma ki sani, Allah da ya hallace ki yana da hakki a kanki, iyayenki suna da hakki a kanki. Idan bai yiwu ba, akwai alƙalan musulunci, akwai 'yan hizba. Haka ne? Idan bai yiwu ba, a nemo su mana. Ai su wa'annan in bai yiwu ba, za su nemo waye waliyinsa, waye waliyinki, waye wakilinsa. Za a nemo a zo a zauna. Da ki tafi kina zina, ki ɗebo ruwan dafa kanki, miji ki ce wai saboda wannan ne kike zina, ni ban yarda ba fa.
Ba za ki kashe kanki saboda namiji ba. Ki bar shi, shi ya je a je a ƙwace haƙƙi, ki je ki so cuce shi da auren ki, kina zina, ki ce wadan baya baki ci da sha yana kaza kaza. Is that an excuse? Wannan ɗaya kenan. Abu na biyu, me yasa ke ba za ki nema sana'a ba? Me yasa ba za ki nema sana'a ba? Ki nema abun yi. Abu na uku, muna da mata da yawa masu haka. Masu haka ko wallahi za ki ga wata mata tana wanke wanke da shara, tana wanki saboda ba za ta iya ba da kanta ba. Wannan mai zuwa ta je ta yi zina irin masu neman jin daɗin nan ne. Allah, idan ba masu neman jin daɗi, ga su nan da yawa suna zaune, su yi wanke wanke, su yi shara don su nema wa kansu mutunci da daraja da kima. Ba za ta yi zina ba. ‘Ya'yan naki da kika same su, misali ‘ya'yanki da kika same su, wallahi akwai gidaje da yawa zaki wata yanzu nawa muke ɗaukan masu aiki, ki biya su musu makaranta, ki biya musu waye su yi. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma ki buɗe baki ki ce wai kina da yara, wai babanki ya ce ki je ki zina. Baiwar Allah, in za ki gyara hali, ki gyara hali. Muna ganewa, mu ji tsoron Allah. Babanki ya ce ba za a kashe aure ba, kin tafi kin je kin yi zina. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya shirye ki, Allah ya gane da ke, the earlier the better.
Wannan ta ce tana azumi kuma tana da alluran titi, za ta iya zuwa ta je ta yi alluran?
Za ta iya alluranta. Alluran titi ba alluran abinci ba, ta je ta yi alluranta. Wallahu ta'ala alam.
Wannan ta ce ina ga ta manta wankan janaba ne, tana azumi, sai daga baya tana ta yi.
Eh, sai ta rama sallolin. Eh, ta rama sallolin ta kawai. Wallahu ta'ala alam.
Wannan kuma dogon labari ta
Kwatin mana kawai.
Eh, babanta tun talatin ya musulunta ne.
Tale tale.
Eh, tun da Ya musulunta.
Eh, tale tale. Eh.
To har ya haife su.
Eh.
To cikin ikon Allah kuma tsarin musulunci ta karɓe shi har ya mutu.
Ya kuka taru mana anan kuna ta mana surutu? Wannan ma kara surutu ne shi ma.
Baban har ya mutu a azumi a bakin shi a Ramadan ranar Juma'a aka yan fashi suka kashe shi. To yanzu su yaran ana musu gori.
Ne ya haƙuri da Allah. Me mai baba ya menene?
Kina ji?
Ya musulunta tun tale tale.
Eh, tun da ya musulunta.
Eh. Eh.
Amma kuma sai ana musu gori. Kuma Allah ya shi baban ya tashi rasuwa a Ramadan ya rasu daren Juma'a kuma da azumi a bakin shi aka kashe shi.
Kuna ji ne? Abin da nake so wannan bayar Allah ta sani shine musulunci na waye? Musulunci na waye? Dukkan mu da muke na akwai wacce ta kawo musulunci a cikin mu? Ke har kin yi saki gorin musulunci? Allah subhanahu wata'ala shi ya san zuciyar mutum. Haka ne? Allah Ubangiji ya masa rahama, Allah ya bashi aljanna da rahamarsa. Ku masu gorin musulunci ku je ku ta yi. Ku ta gaya wa mutane cewa ai wanka ne, an musulunta ne, kaza kaza. Gorin musulunci dukkan mu babu wanda ya dafa musulunci wallahi. Roƙar da muke wa Allah mu mutu da imanin mu ya rabbal izzati. Allah Ubangiji ya tada mu muna musulmai masu imani ya rabbal izzati. Amma ki sani wallahi baki kalmar kafirci, idan kika gaya wa mutane kalmar kafirci ya zo ya nema ya nema wuri ya rasa yadda zai lankayu akan ki zai sauka. Allah ya tsare mu ya tsare zuri'a. Mu je. Na'am. Kai wayannan mata kun dame mu. Na. Bar Allah. Ina kike? Bar Allah. Matsa mu gani. Matsa mama Arabi dan matsa. Kina ji na? Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar da ke a musulunci. Allah Ubangiji ya yi miki albarka, ya yi wa rayuwarki albarka, ya sa ki gama da duniya lafiya. Ke Allah ya taimake ki. Allah ya taimake ki. Ki ta gode wa Allah da ni'imar da ya miki. Karki damu fa. Karki damu da irin wayannan. Kin gane? Wallahi karki damu. Ki kwantar da hankalinki, in don Allah kika yi Allah zai taimake ki. Su da suke ta zagi, kin san ko haka ne, kullun na faɗa. Da musulunci ba, da musulunci na Hausa da Fulani ne ba, na Hausa Fulani ne musulunci, da an daɗe da daina musulunci. Amma daɗin abu musulunci na Allah ne, kuma ya kare addininsa, kuma wallahi alhamdulillah ala ni'matul Islam. Mun gode wa Allah. Mun gode wa Allah. Kar ki ji komai bayar Allah, ki yi musuluncin ki don Allah, ki kara san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ki gode wa ni'imar da Allah ya miki, su je su ta faɗa. Kin ji ko? Idan ita baban ma in kin bibiya ma bata iya alwala ba balle tsarki. Babar su in kin bibiya su ne masu fis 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 fis. Ki kwanta da hankalin ki, Allah ya albarka.
Yan media sun ce wanda suka yi contributing ma kayan marayu a saka su a addu'a.
Eh. Eh. Insha Allah rabbi in Allah yadda.
Kuma mu dukkan masu neman addu'a ne wani karatu.
Ba za ki iya ba, duk addu'a ce. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Godiya ma ɗan media, a gode Allah, a gode musu.
Gaskiya saƙonni suna ta shiga, masha Allah.
To.
A musu addu'a a gode.
'Yan midiya, muna godiya. Mun zo satin da ya gabata an yi magana akan marayu a wannan majalisi. Sai na buɗe baki na ce wacce take da ₦1000 ta kawo mu samu da ikon Allah mu haɗa kayan marayu. Cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, sai wayanda suke kallon mu a TikTok sai suka ce su ma a ba su account number. Aka ba su account number. Da ikon Allah an tara kuɗi, wallahi abin har ba a magana. Mun gode, wallahi muna godiya ƙwarai da gaske. Mun gane wannan, Allah ya saka da alkhairi. Abin da wanda suke nan da wanda suka turo, har da wacce bata Najeriya ma ta turo. Mun tana Texas, ana wata daga Texas, America ta turo. Muna ganewa? To da wayanda suke, an samu nawa? An samu 350,000. Mun gane, eh, mun gane. To Allah ya sanya albarka. Allah Ubangiji ya wa rayuwa albarka. Allah na ana kuma kai sawa ko. To muna roƙon Allah subhanahu wataala, duk wanda ta sa, Allah Ubangiji ya mayar mata da dubunsa. Yadda ta taimake maraya, Allah ya taimake ta. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya taimake maraya za su yi tafiya kamar haka zuwa aljanna tare da shi. Allah Ubangiji ya sa muna tare gaba ɗaya. Ubangiji rahama, Ubangiji kuwa ya yafe mana kurakuran mu, ya yi mana albarka, ya sanya albarka, ya buɗa mana gabas da kudu, yamma da arewa. Allah ya raba mana sharrin duniya da na lahira.
Akwai wasu daga Kamaru, wata daga Nijar, sun buƙaci account number na ba.
Yawa, wata ma daga Nijar, wata daga Cameroon, su ma sun ce a ba su, Allah ya saka. Amma ina so in ja hankali a media. Ina zaman zamana sai aka kira ni, jiya ma na yi wannan announcement din. Sai aka kira ni, sai aka ce, "Malama Juwairiya, kin buɗe wani group ne da sunanki, wai a sa kuɗin marayu?" Na ce ba ni ba ne. Wannan majalisin sunan shi masallacin Bello Kaliyal. A nan ne na yi magana, kuma maganar marayu na yi. Ban kuma ba da account number na ba. Account number 'yan agajin wannan masallacin ne aka bayar, su suke sawa. Saboda haka abin da muka faɗa, ban ce wata mata ta je wani media ko wani platform ta je ta buɗe ta ce ni Juwairiya. In dai kun gani da baki na na faɗa, da hoto na, kowa na kallo na, da ido na kuna kallo na ko? Yawa, ban tura wata mata tana magana tana text, magana ma ba ta yi ba don kana ji ta saboda munafunci. Ni ban santa ba, wallahi ban santa ba. Kar ki je ki ce Malama Juwairiya ta ce a tara kuɗin marayu. Wallahi in kika maka, Allah ya isa ban yafe ba. In kika min haka, Allah ya isa ban yafe ba. Haba, ba daɗi yayi. Me yasa za mu yi ta ƙarya? Me yasa za mu yi ta ƙarya? Duk abin da muka samu na yaudara sai mun yi. Haba, yaudara ta yi yawa ai. Ana samun mutum sai ku langaye su ku da shi ku ta yaudara. Ina amfanin shi? A rufe mana ƙofa. Mu je shi kenan. Yau Juma'a ce, kun sani mata ba matsala. Na'am, wa alaikum salam.
Ina so ne game da mutanen mu na Balla Kaliya.
Na?
Idan ba za su yi sallah ba, Balla Kaliya.
Eh.
Idan ba za su yi sallah ba, wanda suka san ba za su yi ba na wajen nan. In suka zo, wallahi wata mata jiya ina kallon ta ko raka'a ɗaya ba ta yi.
Kun ji abin da ce? Kun ji abin da ce? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi." Haka Annabi ya ce, "Man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi." Duk wanda ya tsayi dare a Ramadana, duk wanda ya tsayi dare a Ramadana yana mai imani, yana kuma mai neman lada a wurin Ubangijin da ya ce ya yi wannan ibadar, Allah ya gafarta masa abin da ya wuce na zunubansa, matuƙar bai yi shirka ba. Muna gane wannan? Matuƙar bai yi shirka ba. Muna gane wannan? Ke yanzu kin zo sallah, ko raka'a biyu ba za ki daure ki ba? Ba za ki ba? Saboda ke dangin shedan ne? Idan ba dangin shedan ba za ki zo ke baki sallah ba, ki hana mutane sallah? Tsakani da Allah ba za mu ji tsoron Allah ba? Wannan daren wasu suna bacci sun kasa tashi, wasu suna asibiti, wasu suna kabari. Ke Allah ya miki wannan baiwan, kin samu kin fito, ba za ki nutsu ki yi ibada ba? Ba ki da matsala? In ba ki da matsala ki je gida ki kwanta, masu matsala suna masallaci. Muna ganewa? Tana neman gafara a wurin Allah, tana neman aljanna, ko ba ka ba ne? Ko in ce muna neman gafara a wurin Allah, muna neman aljanna, muna neman Allah ya mana albarka, yawa mazajen mu, yawa ƴaƴan mu albarka. Muna son Allah ya tsare mu daga sharrin mutum da aljanna, yaron ku bace ko namiji. Allah ya sauka mana ɗaukar rai, kwanciyar kabari, tsallake sirari, hisabin sa. Duk wannan ke ba kya nema?
Bayan Allah, mu ji tsoron Allah. Wayannan 'yan agajin fa ba 'ya'yanku ba ne, ba fa aikin ku suke ba, aikin Allah suke yi. Ke in kina ji da kafafa, ki kwanta a gidanki mana. Ai masallaci wurin bautan Ubangiji ne. Mu ji tsoron Allah mana, bayan Allah. Ina ji. Alaikum salam wa rahmatullah.
Maganar bashi da kika yi.
Na'am.
Mutum ne kake bin shi bashi, ka dinga tambayar sa ya baka, ya baka, ya baka. Ka ce kuma yana da halin da zai bayar, ya hana. Da kika ya ga yadda ne kina tambaya, sai ya ce ke ma bani da Allah. Suka ce to shikenan, na barki da Allah.
Ayan gama.
To washe gari yake kuma sai ta rasu. Ita wanda ta ce a barta da Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In ka ce ka yafe mata, yaya ko kuwa tunda ta ce a barta da Allah?
In kika niyya kika yafe mata, aikin kyauta. Shi Allah shi ne gafurur rahim. Amma bakar magana ga irin ta, ashe tana kan gaba. Ashe mala'iku na ta zagayawa, za ta mutu, ga bakar magana. Kun gani? Kun ji abin da ta ce kuwa? Ba ta ce mata da Allah ba. Ashe mala'ikun ɗaukan na Allah suna nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mata rahama. In kika ji
Akwai masu zuwa masallaci da Qur'ani, ba za su sallah ba, dai su dinga bin karatun da
Ba mun faɗa nan mun ce a daidai ba? Ƴan agaji, duk mata da kuka ta zo masallaci da Qur'ani, ku karɓa Qur'ani. In za ta bi sallah ta bi sallah, ma ta bi sallah ba ta tafi gida.
Ya yi daidai da yadda wata ta rubuto hukuncin mai riƙe Qur'ani ana
A ke ba ai ita hukuncin mai riƙe Qur'ani, ita bin liman take yi. To wani karatu kike da Qur'anin kenan? Ha, kun tuna farkon Ramadan ba na yi wannan anan ba? Ban faɗa ba? Ban ce kina ɗaukar Qur'ani kina bin liman ba? To.
Malama, wasu ma fa ba Qur'ani suna bin
Kai, akwai abubuwa. Ashe kuma kun gane, ashe akwai matsala. Kuna ganewa, ashe Allah rufa asiri. A ta da addu'a mene? Allah ya mayar miki da abin da ya faka, Allah ya sa da abin da ya tsare. Na'am.
Salamu alaikum malama, ina
Na?
Maganan baban nan ne, kina ji ko malama?
Na'am.
Akwai wanda suke so su ba za su iya zama a gida su yi addu'o'in ba.
Na'am.
Kuma suna menses, kin fahimta?
Eh.
Yasa suke zuwa masallaci su yi sallayan su suna addu'a. Ba a cikin masallaci ba, a wajen. Kin fahimta? Yawa suna yin addu'o'i idan sun zauna a gida, wani ba zai iya luran lokacin da zai zauna har yayi shedan sai ya kwanta. Kuma ba su da tsarki, suna so su samu wannan damar su zauna su yi addu'o'i.
To baba, Idan a waje suke ba, sun zo ne da ɗan Kur'anin su, ba su taɓa Kur'ani ba ma da sai aka a taɓa, amma wanda bai kai 60 ba ko yawwa, amma kuma za su zauna mai sassi ta istighfarin su.
A premise ko masallaci.
To wannan ta ce a cikin masallaci take faɗa baba, kuma tana haila, tana haila ta zo.
Mu wasu kwanta musu a gaban sallah ne, su suna sallah, su suna
Na mata, wajen da aka kewaye wa mata.
Ku ba ku da ƴan agaji masu zafi ne baba, dan sun ga ba irin ku ba fa, ba ku da ƴan agaji masu zafi ne. Kes ɗin mata ba zai kare ba wallahi, ya zama surutu kuma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Eh, to.
Dan Allah zai magana ya magana mutum ɗaya ne yake wanne za ki ci, wanne za ka ansa.
Na'am. Ku ji, za ki iya sallah a zaune, ki yi a zaune mana. In kin gaji ki sallan ki a zaune. Mun gane? Ki zauna a sahu, kin gaji ki sallah a zaune. Muna ganewa? Ba lallai sai kin tashi ba, in kin gaji ki sallah a zaune. Muna ganewa? Muna ganewa? Ki sawwaƙa wa kanki, in kin an ja an ja kin gaji, in kika zo ki yi a zaune. A waje ba? Za ki zauna a waje shan?
Wasu sun zo, wasu suna neman gindin fanka ne.
Na? Haka muke aikin san da yake ibadar ba sabawa aka yi ba. Salamu alaikum. Muna ji wannan abin da ake faɗa ko dukkanmu ya shafa. Wannan abin da ake faɗa dukkanmu ya shafa. Wallahi abin kunya ne a ce kina ƴa mace, kina taurin kai, za a zo wurin ibada ke ba sanin abin da ya kawo ki masallaci kika yi ba. Ki zo kawai dan dai ki zo kawai ki ɗaga wasu hankali. Ana neman lada, ke ki zo kina neman masifa a masallaci. Wani iri ne ke? Wace iri ne ke? Anya mata ba za mu ji tsoron Allah mu rage halayyar mu nan ba? Ba za mu ji tsoron Allah mu rage halayyar mu nan ba? Dare yaushe zan bi masallatai ni da daddare? Ba zai yiwu ba ai. Ba zai yiwu ba ai. In ce zan bi wannan masallaci da daddare, bi wannan masallaci da daddare, ai ba zai yiwu ba. Haba bayan Allah, mu ji tsoron Allah. Amma ke wani daɗi za ki ji gobe a nuna ki a ce ku ne masu ɗaga hankalin mutane a masallaci? Wani daɗi za ki ji? Wasu kuma za su fito masallaci ne suna faɗi za ki ji. Wasu kuma za su fito masallaci ne suna faɗi suna faɗi. Ƴaƴanmu fa mu nema musu ilimin addini. Ƴaƴanmu mu koya musu tarbiyya fa. Ƴaƴanmu mu koya musu tarbiyya fa. Wannan abin da ake faɗa kun gani, saboda tsabarage rashin hankalin mu har masallaci muke kawo shi. Da kina gani kamar ana yaran kina yi wa kishiya ne, ko ana yi wa makota ne, ko ana yi wa dangin baban ki ko dangin maman su, an rena su gashi har cikin masallaci wurin ibada a gaban Ubangiji ma babu ladabi da biyayya ba sani ba. Abin har ya tashi daga kan mutane. Ke ba abin kunya ba ne a ce a cikin masallaci ana nuna ki ɗaya daga cikin wanda suke jiji da kai a cikin masallaci? Ai ba daɗi tsakani da Allah. Kuma kina son Allah ya karɓa addu'o'inki, Allah da ya baki dukkan features ɗin nan ya karɓa addu'o'inki ya baki, wallahi baki da hujja. Jiya muka yi program a fada na disable aka yi. Wani yaro da ya fito makaho ne dilin baya gani, makaho ne dilin baya gani. Kusa abin da ya faru da aka fito da shi, shi ya buɗe taro da karatun Qur'ani. Ni dai ka in kika ga muna haita kika ga muka dinga lalle kashi zaki ga mamaki. Wallahi aka zo aka bashi kujera ya zauna, aka sassa mishi mic, wani takarda, Allah kadin alamai sha, yayi haka, yayi haka da hannu. Idan kika ji ƙira'a, in kika ji ƙira'a da yaron nan yake sakewa yana haka haka, muka dinga leƙawa, wallahi wallahi sai kin ga abin mamaki. Ke kina da hujja da lafiyarki da idonki da komai sai kin gani. Ki je ki ga abin mamaki, wallahi wasu kuka da muka dinga yi jiya, ki je ki ga ikon Allah. Kina da lafiyarki, amma abin da kika ga ya dace da ke haka zaki saka wa ubangijin da ya hallace ki. Wannan shi yawa. Nagode, nagode. Abin da kika ga ya dace ki saka wa Allah da shi kenan, ko ba ka ba ne? Ci gaba da yi. Idan kin fasa baki isa ki haɗaɗɗiya ba, ci gaba da yi. In kin fasa wallahi baki isa haɗaɗɗiya ba. Kina son Allah ya baki lafiya, ya baki ci, ya baki sutura, kina son ki roki Allah, kina son albarkacin wannan watan Ramadan, amma kuma kin zo ki rikita masallaci. Dan Allah ba za mu ji tsoron Allah irin halayyar mu nan ba? Ubangijin da kike ganawa da shi a gaban sallah ma baki sani ba? Baki dubi girman Allah, kin san girman Allah da kimar Allah ba baki sani ba? Haba mata, haba mata, komai sai mun nuna hali. Kai Allah ya shirye mu, Allah ya yi mana wannan masifa wallahi. Ya shi kenan.
Wannan ta ce da Allah ki ja hankalin masu cewa don Allah da
Ba ce ba cewa dan Allah dan Annabi, dan Allah dan girman Allah, a wurin Allah ake nema girman Allah aka sai Allah shi kadai ne yake da iko in ya ga dama ya rantsuwa da duk abin da ya ga dama, amma ban da wani. Dan Allah, don Allah dan Annabi na riga an saba ne, amma ki yi ƙoƙari ki cire shi. Dan Allah dan girman Allah, dan Allah dan girman Allah ake yi, ba dan Allah dan Annabi ba. Mun gane wannan? Allah ya samu dace. Shikenan. Kun ga duk abin da na yi magana a kai da muka zo farkon Ramadana shine yake faruwa yanzu. Kuma na yi wannan darasin ne da farko saboda kar a samu wannan matsalar. Mun yi maganar sahu sai ya cika tukunna, kar ki raba sahu, kar ki yi waye. Ana fara sahu daga tsakiya, a cika dama a cika hagu, haka muka faɗa yadda za a yi. Mun yi magana ba za ki, wasu ma mun ce ƙawayensu suke bi, wasu gang suke bi, mun yi magana.
Amma bai zamanto darasi ba. Mata sai a zo a taru su yi ta kallon Juwairiya, ni dai gani mummuna. Ko me kuke kallo oho? Haba, mun ji tsoron Allah. Na? Ana gyarawa? Ana dan gyarawa, wasu na gyara. Eh, an ce wai an ce ana gyara, wasu na gyara, wasu dai haka dai za a yi ai. Ya za a yi harka gyarawa ko? Allah ya albarka. Wai masu gyara sun fi yawa, to alhamdulillah. Na? Wani paper?
Kai ku bata mana, ya kuke dariya, ku bata mana.
Kai, an ce na addu'a ne. An ce addu'a ne. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Ubangijin sammai bakwai, Ubangijin ƙasai bakwai, ya Ubangiji wanda ya kagi halitta lokacin da babu shi. Ya da samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, kai ne Allah Ubangiji da ka cancanci mu roƙe ka, Ubangiji mai shi, ya Allah mu ne ba mu da shi. Ya Allah, kai ne Ubangiji mai kirki, Ubangiji mai rahama, Ubangiji mai jin kai. Ya Allah, kai ne wanda idan aka roƙe ka zaka bayar domin kai ne mai shi. Ya Allah, kai ne Ubangiji da babu wanda ya isa ya maka dole. Ya Allah, kai ne Ubangiji da ka isa, Ubangiji mai wuta mai aljanna. Ya Allah, kai ne Ubangiji mai rahama mai jin kai. Ya Allah, muna roƙonka ga bayinka wanda muke kaskanta da kawunan mu zuwa gare ka, muna nema zuwa gare ka a wannan goman ƙarshen. Ya Allah, muna roƙonka ba mu albarkacin wannan watan Ramadan, ka haɗa mu da daren Lailatul Qadar. Ya Allah, ka sa mu a cikin yantattun bayin da kai alƙawarin yantarwa a cikin wannan wata. Ya Allah, ka ba mu aljanna don rahamarka, ka iyar mana abin da ba za mu iya ba, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah, ka ba wa mazajen mu da iyayen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal da mana sutura na halal. Ya Allah, muna roƙonka albarkace mu, mazajen mu da ƴaƴan mu da zuriya baki ɗaya. Ya Allah, mu roƙe ka duk wacce ta nemi addu'a, ya Allah sa ta addu'a, ka san bukatun mu, Allah ka biya mana. Ya Allah, muna roƙonka wanda suke turowa a sa su a cikin addu'a, Allah ka san bukatun mu, Allah ka biya mana. Allah, muna roƙonka ka shiryar da mu, ka shiryar da ƴaƴan mu, ka shiryar da zuri'an mu baki ɗaya. Allah, mu roƙe ka wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda ba su da ikon ci da sha, Allah ka hore musu. Masu ƴaƴa, Allah ka raya musu, wanda ba su da Allah ka ba su. Hatsarkar rayuwar ka raba dukkan musulmai da shi. Allah, mu roƙe ka ka rufa mana asiri duniya, Allah ya sa muna cikin masu aljanna. Allah, mu roƙe ka dan tsarkin mulkin ka, don isan ka, ƴaƴanmu da za su rubuta WAEC, NECO da JAMB, Allah ka ba su sa'a. Wanda suke makarantar Islamiyya, Allah ka sa abin da ya kai mu na ganewa, Allah ka ba mu ikon kwakwalwar ganewa. Allah ka ƙara mana kaifin ƙwaƙwalwa, kaifin ji, kaifin gani da lafiyar jikinmu, ya rabbul izzati. Ya Allah, mu roƙe ka wanda ba su da ikon ci da sha, Allah ka hore musu, masu ciki Allah ka sauke su lafiya. Wanda ba su aihu ba, Allah ka ba su aihuwa mai albarka. Wanda ba su da aure mazaje, Allah ka ba su matayen aure na gari, mataye Allah ka ba su mazajen aure na gari. Zaurawa, ya rabbul izzati, ka fita ka ba su mazajen aure na gari, ka musanya musu da mafi alkhairi. Ya Allah, mu roƙe ka wanda take da muguwar kishiya, Allah ka daidaita su, Allah ka shiryar da ita. Allah, mu roƙe ka ka ba wa mazajen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal da musu halal. Ya Allah, ka ƙara mana danƙon soyayya tsakaninmu da mazajen mu, ya rabbul izzati. Ya Allah, mu roƙe ka malaman mu da wannan foundation din, Allah ka saka musu da alkhairi. Ƴan midiyan mu, ya Allah ka biya su da gidan aljanna, ya rabbul izzati. Allah, mu roƙe ka ƙara mana haƙuri da juriya. Ya Allah, mana haƙuri da juriya. Ya Allah, mu roƙe kada ka jarabce mu da abin da ba za mu iya ba. Mazajen mu da suka lalace, masu shaye-shaye, luwaɗi, ma ɗigo, zinace zinace, ka musu albarka, ka shirya mana da su. Ya Allah, mu roƙe ka dan isan ka, dan tsarkin mulkin ka, dan kudura da irada. Allah, muna roƙon ka ƴaƴan masu sara suka, Allah ka shirya mana da su. Ƴaƴan masu bandit, kidnapping da Boko Haram, Allah ka shirya mana da Boko Haram, Allah ka shirya.